لقد عاد شوق المبرح ناديا وقد نام جراشي وأصبح واعيا.
حنينا إلى
نسيما غدا شفيع الورى والكل يرجوه وافيا. البضع والخمسين من لبكائهم بشوق توكلنا كذلك ما فيها. فلا فاعذروني أو فلا أكاد أميز بين الحالتين حاليا.
Saidi Malam Musa, ina gaisuwa.
ومن كان
Saidi Abubakar Surumbai, barkan mu dai, Allahumma amin.
ولو كان خاليا.
Aha.
بإشارات فإني مثل الحبيب خل عنك سؤاليا. أحب الإله الحق عين محمد أصاب له منهم إليه ثانيا.
Aha.
سبحان ربي
Saidi Sunusi Umar, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin.
إذا ما تلسى
Saidi Malam Yusuf Ahmad, barka da zuwa. Muna ziyara, ya ƙarfin jiki? Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara sauƙi. Saidi Malam Hudu Zakaru, Allahumma amin, muna godiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saidi Malam Idris Umaru, amin wa iyyakum. Allahumma amin. Saidi Malam Umar Asubi, muna amsa, muna amsa. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. To ƴan uwa, duk wanda suka shigo su yi ƙoƙari su yi mana share na wannan program ga Maulana Saidi Abul Fatih Sani Attijani, muna tare da shi yanzu haka kai tsaye, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani. Kuma yanzu shiri zai fara kai tsaye insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dama lokacin tuni yayi kuma an samu jinkiri daga gurina, alhamdulillah. Saidi, barka da shigowa.
Alal Saidi. Bara ko zan kashe in ɗan ƙara shiga saboda na ga hoton baya motsi.
Ok, to. Amin wa iyyakum. Saidi Malam Baba, Saidi Malam Ahmad Tijjani, barka da zuwa. Saidi Malam Aminu, barka da zuwa. Alhamdulillah. Saidi, barka da shigowa.
Ahlan Saidi Abbas.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da saurare, ina muku sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkanin yan uwa ga su da suka yi comment suke wa Saidi barka da zuwa, to duka gaba ɗayan su ina wakiltar su, ina wa Saidi barka da zuwa, da wanda suka turo saƙon gaisuwa gashi nan da yawa, duka duk Saidi yana amsawa. Yan uwa, kamar yadda aka sani, muna so wannan programs ɗin yana da muhimmanci, duk wanda ya zo ya ƙoƙari bayan ya yi comment To kuma ya ƙoƙari ya share domin muna da buƙatan ƴan uwa lallai su taru da na ciki da na waje su ji wannan tattaunawa, duka tasu ce, tamu ce gaba ɗaya. Saboda haka ƴan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata, a yanzu 4:30 muka ce muna tare da Maulana Sayyidi Abul Fati. To gaskiya daga ɗan wannan jinkirin da aka samu daga ɓangare na ne, domin tun ɗazu Sayyidi ya yi redi. To ni kuma yanayi na ɗan adam, na fita wasu ayyuka guda uku wanda suka danganci taron mu. Saboda haka shine aka yadda na tsara ɗin ya zama na an ɗan sami wasu sun ɗan rirriƙe ni sun ɓata min lokaci, dan yanzu nan karin safe na gama na hawo shirin, alhamdulillah. Saboda haka ina neman afuwa ta Sayyidi, sannan kuma ina neman afuwan ƴan uwa gabaki ɗaya da muka ɗan ƙara wannan lokuta. Bayan haka topic ɗin da za a tattauna shine dawa'ir rudud, wato dalilan da suke jawowa a yi raddi. Wasu da yawa wato ba su da ma'aunai da yawa na auna al'amura yanda suke tafiya. Da haka ɗan abin awon su wani ƙwaya ɗaya ne, wani ƙwaya biyu yake da shi, wani ƙwaya uku. To wani abin awon shi na ilimi yana da guda 30, wani yana da guda 15, da haka awon ba zai zama ɗaya ba. Wani kawai ɗan ƙaramin abin awonsa da ya ga abu kawai sai ya auna shi da ɗan wannan ma'aunin nasa guda ɗaya, sai ya masa kuma hukunci. Sai ya zama na wasu suna ganin kaman raddi ana yi ko dan tada fitina, ko kuma dan cin fuskan wani, ko kuma a'a dan neman suna, ko kuma a'a dan kawai ba a son zaman lafiya. Wasu da yawa wasu suna fahimtan raddi a haka, wasu suna ganin wai in ana raddi kaman ba za a sami wato zaman lafiya tsakanin musulmi ba, ko kuma a'a ai ba za a samu haɗin kai ba, ko raddi yana haɗa haɗin kai. Ko da haka sai muka ɗauko wannan topic muka ce shi raddi mene shi, me asalin shi, me kuma yake jawowa a yi shi. Kuma sannan muka ce duka bot ɗinmu na Annahjul Hamid da ma ba bot ɗinmu ba, wanda suka ji irin topics ɗin namu da muka sa guda bakwai za mu tattauna, to duk wanda suka ji sai su ce mana wannan topic sai dai Abul Fati za a bawa. To da haka mu sufaye abin da muke kallo, duk abin da aka zo aka zaɓe shi ta irin wannan, to kai tsaye ana ganin zaɓin daga halara ne. Halara Allah ce take so a yi abin, a wato halara ce ta Allah take so a yi abin, kuma wanda ta zaɓa ɗin ta ce ya yi abin shi take so ya yi. Da haka haka kallon sufaye yake, shine nazarinsu a cikin al'amari. Da haka alhamdulillah bot ɗinmu gaba ɗaya da shauran masu bibiya a Najal, kowa akwai wani da nake karanta topic ɗin a wannan pejin namu, ina zuwa topic ɗin ya ce wallahi tun kan in faɗa kan in ce waye zai yi, ya ji a ransa cewa wannan topic ɗin sai di Abul Fati shine ya dace ya zo ya tattauna akan wannan topic ɗin. To da haka wannan abun zaɓi ne daga Allah, muwa ba daga mu ba ne ba. Da haka abu ne za a yi shi wanda yake daga halar Allah, al'amari zai kwaranyo daga imdadi da waye dan ita ta zaɓi a yi abin. Da haka ƴan uwa a tara hankali a ji wannan topic mai matuƙar muhimmanci. Ina nufin mu gida kenan da kuma waje, wai me yake sa ake yin raddi? Sai dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ilaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sayyidi Abbas, ahlan bikum. Barka da wannan lokaci.
Ahlan sayyidi.
Ina yi maka gaisuwa tare da jinjina da dukkan membobi na Annahjul Hamid gaba ɗaya da kuma sauran 'yan uwa musulmai wanda suke bin mu yanzu kai tsaye a wannan shafi mai albarka, wanda duk wannan abin da ake yi shirye-shirye ne na babban taro da za a gabatar insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranan Asabar biiznillahi tabaraka wa ta'ala, wanda muna roƙon Allah, Allah ya kai mu da rai da lafiya da imani ya kuma ba mu daman halarta albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya sa kuma mu yi taron lafiya mu gama lafiya.
Insha Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma amin.
Barkan Shehu Tijjani, barkan Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu anhu.
Allahumma amin. Radiyallahu anhu amin. Radiyallahu anhu. Allahumma amin.
Bayan haka gaisuwa ta musulunci dai wa kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sayyidi.
Kamar yadda yan uwa suka ji a topic da za mu tattauna, wanda za mu tattauna da shi, sai dai in ce za mu yi topic ɗin mu biyu da kai muna yi muna yi muna tattaunawa gaba ɗayan mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala, muna fidda wato tsakuwa daga cikin tsaki insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sayyidi.
Abin da yake akwai wannan topic, abin da yake mai suna dawa'ir rudud, abubuwa da suka jawo ake yin raddi, wanda raddin nan za mu kalle shi ta ɓangarori da yawa.
Na'am. Na'am.
Ɓangarori kaman haka, ɓangarori kaman wato raddi abin da ya shafi musulunci jumlatan gaba ɗayansa. Abin da ya shafi musulunci, shin ya san wani abu raddi? Musulunci yana raddantan wasu aƙidu waɗanda suke kan ɓarna, musulunci yana yin wannan abin, wannan akwai shi. Sannan za mu kalle shi yanda musulunci, ma'ana bayan aƙidun da musulunci bai yadda da su ba, to a cikin da'irar musuluncin ba duka ba ne aka taru aka zamanto ɗaya. Akwai waɗanda suke zuwa da waɗansu irin aƙidu waɗanda waɗannan aƙidu musulunci a fahimtar ɓangaren wasu musulmai mafi aksariya suna kallon wannan aƙidun ba daidai ba. Sai ya zamana an samu wato na shi Abdullahi Gwandu da yake cewa wara'afu makhatimal yara'a, suka sa hancin alƙalami haɓu. Malamai suka yi ta rubuce-rubuce, aka yi ta rududu iri-iri, wannan tsakanin musulmai da musulmai. Bayan wancan an samu tsakanin musulunci yana yi wa wani aƙidar da ba musulmi ba. Sannan bayan an yi wannan, to khisisan abin da ya fi jan hankali, abin da ya fi jan hankali musamman a wannan topic din namu shine abin da ya shafi mu ƙadiyyar mu Tijjanawa, ina keɓance mu Tijjanawa, nanu Tijjaniyin, wanda abin da aka san mu an ce sufi mafi aksari abin da aka san shi yawanci an fi saninsa da lazimi da riƙe carbi da zikiri, ya shagalta da Allah. Shuguluna billahi ashghalana an shugulina bi ghairillahi. Wato yanda muka shagalta da Allah ya zama na mun samu kanmu a cikin wani irin shagaltuwa da Allah fiye da yanda za mu shagalta da wani Allah tabaraka wa ta'ala.
Sosai, sosai kuwa.
Kuma wannan a zahira ta sufiya, a zahira ta tasawuf shine asali. Ya zama na cewan kawai alkaunu ya talasha a mamak. Da zamana baka ganin komai, baka da damuwan komai, ina ka fito Allah, ina zaka Allah tabaraka wa ta'ala. Ka shagalta duk lokacin da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan sifan bawa mumini cewa la yazalu lisanuhu rataban bi zikrillah, kar harcen sa ya gushe koyaushe yana ambatan Allah. To wannan shine tafiyar da aka san mu, tafiyar da muke kai. To kamar yadda na gaya maka, in faro daga kan wata nukuda kafin in zo kan nukudar da nake so ne magana. Raddi a ɓangaren musulunci abu ne wanda yake sananne a Alƙur'ani, a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga maganganun sahabban manzo Allah, daga maganganun tabi'ai, da maganganun a'imma gaba ɗaya. Wannan kai in ka ce ma Alƙur'ani ya zo ne kacokam domin ya shiryar da mutane, ya yi raddi wa dukkan aƙidar da bata tafi daidai da musulunci ba, wannan kayi daidai in ka faɗa haka. Kuma haka Alƙur'ani yake. Alƙur'ani harcensa a bayyane yake, duk aƙidar da ta ci karo da aƙidar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani yakan yi wa wannan aƙidar raddi ya juyar da ita.
Da gaske.
Don haka ne zaka samu malaman musulunci an samu a cikin musuluncin, ka ajiye batun kafirai, a cikin musuluncin an samu firak waɗanda suke alfirak addalla, waɗanda suke batattun firƙoƙi. Kamar yanzu ka ɗauki khawarij, firka ce batacciya, malamai sun yi raddi rubuce-rubuce tun a zamanin an yaƙe su, yaƙi ma al-Imamu Ali alayhi salam wanda ya yaƙi waɗannan mutane. Bayan an tafi an zo an samu jelatai ta tafiya na firƙoƙinsu, har aka zo aka samu malamai suka dinga rubutu suna yi musu raddi. An samu mu'tazila, akwai aƙidun da suka zo da su waɗanda bai da kyau, malamai sun yi musu raddi. An samu murji'a, an samu kadariya, an samu jabariya, an samu shi'a, irin waɗannan abubuwan da yawa za ka samu. An kuma samu rudud tsakanin firak ɗin su kansu. Misali ka ɗauki shi'a, za ga akwai gurin da take yi wa ahlus sunna raddi, ahlus sunna za ga akwai gurin da suke yi wa shi'a raddi. Wannan kuma rubuce-rubucen malamai bil uluf, bil uluf za ka samu rubuce-rubucen malamai. To idan mun yi shimfiɗa da wannan, mun gane cewar raddi ashe wani abu ne wanda yake da asali a musulunci. To me ya jawo irin rududinmu da mu muke yi yanzu wanda ake ganin kamar suna tada ƙura, suna hana guri ya zauna kalau da sauransu? Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. To abin da yake akwai shine a lokacin da idan ka tafi wajen sab'iniyat a ƙasan nan, wanda za ka samu shekaru 40 zuwa 50 da suka shige, wanda kafin a haife mu mun samu labari, wasu shekarun kuma har suka zo suka riske mu muna da wayanmu, shine za ka samu a ƙasan nan aƙidar da ta fi shahara, wanda in ce maka a ɓangaroci aka samu ƙadiriyya, sannan ka samu ƙadiriyya za ka samu tijjaniya. Ƙadiriyya ta zamana ta yaɗu sosai, Tijjaniya daga baya ta zo ta yaɗu sosai, amma sai ya zama na tsakanin Ƙadirawa da Tijjanawa ba wai ba a samun saɓani ba, amma ba za ka taɓa ganin ba Tijjani ya ce ba Ƙadire kafiri ba, ba ka taɓa ganin ba Ƙadire ya ce ba Tijjani kafiri ba.
Haka yake.
Kuma idan ka duba za ka ga usul na aƙidar su gaba ɗaya ba su da bambanci.
Haka yake.
Da in ka duk yanda ka ga ba Ƙadire a ƙasan nan za ka same shi ba ash'ari ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk yanda ka ga Batijjani zaka same shi ash'ari ne.
Ɗaya kenan.
Duk yanda ka ga Baƙadire zaka same shi maliki ne.
Ƙwarai.
Duk yanda ka ga Batijjani zaka same shi maliki ne.
Haka yake. Biyu kenan.
Ka gani?
Haka yake. Haka yake.
Sannan in ka zo to sai ka zo abin da ya shafi in ka same su karatu, hatta riwaya da suke amfani da ita gurin karanta Alƙur'ani ita ce Warash Annafi ko ita ce ƙwaya ɗayan nan ita suke amfani da ita a ƙasan nan.
Haka yake. Haka yake. Haka yake. Ƙwarai. Ƙwarai.
Masallatansu za ka samu Batijjani zai yi sallah a bayan Baƙadire, Baƙadire zai yi sallah a bayan Batijjani. Illa iyaka wannan yana cewa shi Abdulkadir shine wato madadina, a nan nake wurudi in samu abubuwa. Wannan yana cewa Shehu Tijjani shine wajen da nake samo madadi. To daga baya sai aka samu kullowan wata ƙungiya wadda ƙungiyar Izala da ta zo, farko abin da ta fara yi shine sai ta fara wato kafirta musulmi.
Ba shakka.
Ba za a ci yankan ɗan ɗariƙa ba. In sun ce ɗan ɗariƙa suna nufin Batijjani da Baƙadire.
Haka yake. Da Baƙadire.
Ba za a ci yankan shi ba, ba za a aurar mai ba, ba za a aura daga gare shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba irin waɗannan abubuwan wanda suna nan birjik da muryoyin malamansu sun tabbatar a rubuce, sun tabbatar muna da wasu muryoyin suna nan birjik.
Haka yake.
Yanzu misali idan ka ɗauki wanda shine Rasul Amri a cikin Izala, shi Abubakar Mamudu Gumi.
Na'am. Gumi.
Gumi kowa yana da odiyansa da yake aka jawo mai aya ya fassara, ya ce da wannan ayar za mu gane cewa gwamma ka auri Kirista da ka auri 'yan ɗariƙa.
Eh, ɗan ɗariƙa. Ƙwarai kuwa.
Haka aka faɗa. Muna da kaset ɗin Sama'ila Idris wanda shine a cikin Suratul Baqara, wanda shine mutum na biyu, Sama'ila Idris.
Haka yake. A cikin Suratul Baqara. Haka yake.
An tambaye shi ya ce ya ku Kiristoci ku zo mu haɗu mu yaƙi 'yan ɗariƙa.
Na'am.
Ya ce ɗan ɗariƙa in ya fito bai kamata a zaɓe shi ba, ba za a ci yankan shi ba. Duk yanda ka ji ya ce mushiriki to yana nufin ɗan ɗariƙa. In dai ka ji an ce mushiriki suna nufin ɗan ɗariƙa. In ka ji an ce kafiri kuma ana nufin wanda baya cikin musulunci.
Ƙwarai.
To waɗannan abubuwan da suka shigo da shi suka fara haifar da irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai.
To kuma wannan abu ne wanda yake sunna ce ta Allah, kaman duk lokacin da aka samu indirasi na addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai kaga Allah ya turo mujaddidi da zai zo ya raya wannan addinin ya kare shi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka aka fara samun malamai wanda zaka samu abin da ya shafi yanzu in ka duba kaman abin da ya shafi idan mun tafi a jihar Kano yanda ake, zaka samu akwai malamai da muke da su na ɗariƙa.
Na'am.
In ka ɗauka kama irin su Maulana Shehu Tijjani Zangon Ba, Shehu Ahmad Tijjani Zangon Bare Bari radiyallahu anhu, Shehu Atiku, Shehu Mai Hula, Shehu Kafanga, duk irin waɗannan suna nan.
Sosai. Amin.
Waɗanda waɗannan jagorori ne.
Ƙwarai.
To a lokacin su ne manyan 'yan ɗariƙa a malaman ɗariƙar Tijjaniya. A ɓangaren Ƙadiriya ana da Man Nasiru Kabara, Shoman Nasiru Kabara, wanda dukkansu da suka tashi suka ga labudda wannan abubuwa a yi tasaddinsa a tare shi.
Sosai.
A nan Bauchi muna da irin su Maulan Mushi Tsaro Usman Bauchi radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Na'am.
To abin da yake akwai, an kai wani mataki a ƙasan nan lokacin da ake samun ɗan ɗariƙa inda zai yi wazifa, gashi an san yana wazifan, amma saboda shigowar wata aƙida ɗan ɗariƙa sai ya ɓuya a cikin ɗaki zai yi wazifa.
Na'am.
An kai wannan matakin.
Sosai kuwa. Sosai. Sosai.
Bai isa ya fito da lazim talbinsa yi lazimi yana tafiya ba.
Sosai.
Wannan duk an kai wannan matakin a wannan ƙasan.
Sosai. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To amma idan mun duba, shin wannan abubuwan da natijar da aka zo aka samu na kawar da wancan hali da ake ciki na matsi da ɗan ɗariƙa ya shiga cewa ba zai yi lazimi ba, kai da aka ce ɗan ɗariƙa baya shan taba daga cikin sharuɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, akwai malaman da ake kama su ana musu azaba, ana dama taba ana ba su suna sha.
Ƙwarai kuwa. Taba kulli.
Wannan an rubuta, wannan yana ɗaya daga cikin littafin da Shehu Atiku ya rubuta wa mutanen Chadi ɗin nan, wanda ya Al'ajubatul Musamma ɗin nan, wanda ya rubuta ta wa mutanen Chadi ya amsa tambayoyi.
Ƙwarai.
A ciki ya yi bayanin wannan dalilin, yake cewa har in an tambaye ka an ce maka dole sai ka bayyana ɗariƙar ka kaga zaka cutu, Shehu Atiku ya ce to in kaga cutuwa ka ɓoye.
Na'am.
Shehu Atiku ya yi wannan jawabin, ya ce ka ɓoye.
Sosai. Sosai.
To abin da ya faru shine sai aka zo aka samu lokacin daga Kano ga irin su Maulana Shehu Atiku suna rubutu, to sai Allah ya fito da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zamanto lisanul faiza, ya zamanto jahwariyus sauti, mai dogon muryar da idan ya je ya shiga kwararo da saƙo yana ba bayin Allah kariya, yana ba tasawufu kariya, yana raddi ta ko ta ina.
Radiyallahu anhu. Ah. Sosai. Ah.
Wannan rududu da yake yi ya samu ya shimfiɗe dukkan ƙarerayin masu ƙarerayi, ya tabbatar da gaskiyar da ake ganin ita ce gaskiya insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ƙwarai.
To bayan an kai wannan mataki, har ana tafiya ana samun malamai da dama a ɓangarori na ɗariƙa da shehunanmu suna nan. To har aka zo kan almajirai, aka zo kan almajiran almajirai, aka zo kan ƴan can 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 ƙasa kuci kuci ku ba mu irin mu wanda muke garaje a fannin.
Zaidi.
Wanda mu abin da muke faɗa shine babu shakka asali al'asulu abin da yake a ɗariƙa, in ba wani abu ya taso na dole, dan duk yanda ka ji an ce raddi, to ma'ana kawo maka hari aka yi zaka mayar ne.
Na'am. Haka yake.
Yawa, duk yanda ka ji raddi, shi raddi ba a yin shi kai tsaye, wannan hujumi kenan. Ma'ana sai an samu hujumi ne sannan sai a samu raddi.
Ƙwarai kuwa.
To duk yanda ka ji raddi ya zo, to ma'ana hujumi ne ya fara zuwa sannan sai raddi ya taso.
Haka yake. Eh, an ka hari shine aka mai da martani.
An kawo hari.
Ƙwarai.
Aka mayar da martani. Babu shakka muna da buri, inda son samu ne ya zama na duk wani a ce raddi duka ma mu bar yinsa, inda za a ƙyale mu, a bar mu da carbin mu, mai zikirin mu, mai karatun mu, qawaidin mu ba bid'a ba ne, akhdarin mu ba bid'a ba ne, ashmawi ɗin mu, iziyan mu mu karanta su, littattafan hadisin mu mu karanta, ba billahi allazi la ilaha illa sai kai sa'a ma ka gan mu, ba dalilin da gan mu.
Sosai kuwa. Wallahi. Haka yake wallahi.
Yawwa, za mu je mu ta zikiri, dama mu muna da halwa, sai mu shiga halwa mu ta.
Haka yake.
Amma idan ya zama na cewa wani yanayi ya shigo, a kaiwa tun daga kan aƙida, aƙidar da muka santa na tanzihi, a kawo mana aƙidar tajsimi, kaga yadda ake mai da Allah Allah kaman gunki tabaraka wa ta'ala.
Haka yake.
A mai da Allah yana da hannu, yana da ƙafafuwa, yana da idanu, yana da ƙwanji, Allah yana dariya, yana dakewa.
Haka yake. Yana da Sosai.
To wannan ka ƙi kaso ko shi mai faɗan a ransa ya san billahi allazi la ilaha illa huwa mutum yake sifantawa.
Sosai.
Gunki kawai zahiri.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To wanda yake da ilimin da zai juyar da wannan abin ya ƙi yayi raddi, to lallai lallai wajibi ne Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyama.
Ƙwarai kuwa. Haka yake. Haka yake.
Idan an zo wajen janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da muka san annabi mu Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa La kal bashar. Haka ne.
Annabi mutum ne ba irin mutane ba, amma sai wata aqida ta zo mana, annabi mutum ne kaman kowa.
Sallallahu alaihi
A'udhu billahi minash Yanzu ina da halin da zan yi raddin wannan aqida sai in yi shiru?
A'udhu billahi minash shaitanir
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, a faɗe ta da niyyar jin daɗi.
A'a. Ƙwarai.
Iyayen annabi suna wani guri ba aljanna ba. Duka irin wannan abubuwan, ka tona kwatami, ka tona kwatami ya fi sandan hannunka da zaka bige maciji ya fi maka alkhairi fiye da a ce ka yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan tawassuli haramun, ziyaran annabi haramun, tawassuli da waliyai haramun.
Ƙwarai.
Ka je jikin kabarin wani ka tsaya ka yi addu'a ka ce Allah dan albarkan cikin mai wanda yake cikin kabarin nan Allah ka yi min, ba fa na cikin kabarin ka yi min ba, haramun. To irin waɗannan aƙidu da suka shigo, iyaye kar a durƙusa musu.
Ƙwarai.
In za ka tsaya, ka tsaya ka gaishe da babanka ƙeƙem a tsaye.
A tsaye. Eh, a tsaye.
Amma kuma muna gani mutum duk lokacin da zai je ba haya sai ya durƙusa wa shadda, duk tsiyarsa bai isa yi ba haya tsaye ba, sai ya durƙusa mata.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
To irin waɗannan aƙidu ga waɗanda suke da wato daman su yi raddi a kansu wajibi ne, illa iyaka lokacin da ka zo za ka yi raddi, raddinka ya danganta da mutumin da kake so ka yi wa raddi.
Sosai. Na'am. Na'am.
Ya danganta da mutumin da kake so ka yi raddi, da wani irin usulubi ya zo maka, to da irin usulubin da za ka zo mishi. Mutum ne ya zo, ka san fa ga aƙidarsa, aƙidar ku ba ɗaya ba ne, yanda yake kallon Allah daban, yanda yake kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban, yanda yake kallon malamai daban da sauransu. Idan ya zo amma zai faɗi aƙidarsa cikin girmamawa, kai ma in ka zo sai ka shafa gadon bayansa, sai ka nuna akan kuskure yake, ka shige.
Sosai.
Amma mutumin da ya zo wanda misali ɗan bana bakwai kawai sai ya zo yanzu misali sai ya kalli Shehu Ibrahim, sai ya murje min Shehu Ibrahim ko ya taka Shehu Tijjani. To in na zo shi zan taka, ai shi bai kai in taka shi ba, dan bai kai ya taɓa Shehu Tijjani ba, ya taɓa Shehu Tijjani. Ya taɓa wanda nake ganin girma, to dan haka sai ni ma in nemi wanda in na taɓa na san in na goge shi zai ji zafi, sai in murje shi, shi ma in na murje shi sai kaga an samu abin da yan jarida suke cewa balancing.
Da gaske.
Sai a daidaita.
Ba yi balancing, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Yawwa, to sai kaga kowa in zai zo sai a sako gaba ɗaya.
Sai a sauko gaba ɗaya, a tsaya,
Kowa in zai kare aƙidarsa sai ya kare ta ta yanda ta dace.
Ƙwarai kuwa.
In zai yi kira zuwa aƙidar sai ya kira ta yanda ta dace. To a wannan shekaru da suka shige a ƙasar nan, Allah sai jarrabe mu da irin waɗannan abubuwa na kawo irin waɗannan musibu da sauran abubuwa na kaiwa al'umma bayin Allah hari, Musamman wanda ake ganin salihai ne, shakhsiyar su sai a duba a kafurta su domin a ruguza su, a ruguza aikin da suka yi a cikin al'umma da koyarwar da suka yi a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan ga wanda ya san me yake yi, in dai ya san yana da abin da zai faɗa na gaskiya, to wajibinsa ne ya fito ya yi raddi akan wannan abin ya yi shiru. Dan haka sai ya sa hatta mafhumin raddi, in ka ɗauke shi a yanda yake a lugha, yanda malaman lugha suka faɗa, suka ce ar-raddu fil lugha ya'ani al-i'ada, yana nufin a dawo da abu. Yuqalu a'ada shay'a ila sahibihi ay raddahu ilayhi, ya mayar da abu zuwa wa mai abun, ai ya mayar da wannan abun zuwa ga mai shi. Yace wal ibad, ko kuma nisanta abu, shine ma'anar raddi. Yuqalu radda kalamahu ay rafadahu, ya juyar mai da zancensa baya so. Wa raddul aza anhu, wa raddal aza anhu ai sarafahu anhu wa ab'adahu. To wannan ma'anar shi yafi dacewa da mu. Raddi, ka juyar da cutarwa ga wanda aka cutar da, in an cutar da kai ka juyar da wannan cutarwan, ka kawar daga kanka, ka kawar daga kan malamanka, ka kawar daga kan shehunanka, domin ka nuna ga aqidar ka, ga yanda al'amura yake. Wannan shine to wala ma'anarsa na luga. To idan mun ɗauka kamar yadda na gaya maka Sayyidi Abbas, zaka samu Allah Tabaraka wa ta'ala a mazauninsa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi kansa da ya tashi duk lokacin da aka taɓa bayinsa na gari, musamman aka taɓa sayyidul abidi na sayyidina Rasulullah alayhi salatu wassalam, Allah baya bari, raddi yake.
Na'am. alayhi salatu wassalam, Sosai
raddi yake. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Kadhalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnunun atawasaw bi bal hum qaumun taghun.
Na'am.
Ba alqur'ani yake faɗa ba? Haka suke kiran manzo Allah sahirun, annabi su ce mai matsafi ne, ko kuma su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam majnun, su kira shi da kalman hauka alaihi salatu wassalam. Amma idan mun tafi cikin suratul Qalam, ai za mu ga yanda Allah yake raddin wannan maganan gurare daban, musamman a wannan surar ta fi fitowa karara, yanda yake cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Bi majnun, haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya kore ma anta bi ni'mati rabbika, wannan ni'ima ta annabta da Allah ya baka, wallahi akan ta ya rasulullahi kai ba mahaukaci ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kai kana da wani gwaggwaban lada ma wanda ba za a haramta maka shi ba ya rasulullahi. Wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan wani ɗabi'a na girma. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyukum al-maftun, zaka gani su ma za su gani waye Allah ya jarrabe shi da hauka a jikin ku. Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili wa huwa alam bil mutadin fala tutil mukazzibin waddu law tudinu fayudinun wala tuti kull halafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khair mu'tadin nafi. Kaga wannan utullin ba da zalika zani, wannan kalmomi yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gingimo su, ka kaddara yanzu ni zan ɗauka zan yi raddi sai in gaya wa shehin wani, ai duniya sai ta tashi.
Sai ta ɗauka, ƙwarai kuwa.
Sai ta ɗauka. Amma kaga yanda Allah ya amfani da wannan kalmomin saboda an taɓa wanda baya so a taɓa, shine sayyidina Rasulullahi. Allah yanda ya dinga sifanta wannan mutum, yanda yake cewa mutum ne wanda yake mai yawan rantsuwa akan ƙarya, mai yawan kai gulmace gulmace, mai yawan hana alkhairi, mu'tadi, wato dan ta'adda ne, sa'annan mai yawan zunubi ne, gashi mai katan ciki, gashi dan zina. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi saboda abin da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. An kana zamalin
aka fasa kwai wani abu can na zina da a can aka yi aka haife shi ba ta hanyar aure ba, tsohon zance ne, amma Qur'ani ya tayar da shi sosai kuwa.
Qur'ani ya tayar da shi, yake mai raddi a cikin raddi, domin ya kausasa harce a kansa, domin ya taɓa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bal in ka ɗauki suratul Ikhlas, in ka ɗauki suratul Ikhlas, babbar sura mai ƙananan ayoyi, ai sahabbai ne suka tambaye, kafiran Makka ne suka tambaye Annabi, shin Allah kan nan amin hadidin, amin nuhasin, amin khashab, Allah kan nan daga katako, daga ƙarfe, daga meye aka yi Allah nan? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi musu raddi, ya ce kul ka ce. Sai yasa duk gurin da zaka ji mafi aksari an ce wa Annabi kul ka ce, to zaka ga raddi Alqur'ani mafi aksarin gurare inda an ce kul, ma'ana to mayar musu da martani, shine ma'anan kul, kai musu raddi.
Sosai.
Da Allah ya tashi sai ya ce kul ka ce huwallahu ahad, kul huwallahu, damiru sha'ani ko suka ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, Allah bayi da kini tabaraka wa ta'ala. Ma'ana raddi akan maganar su da suke cewa shin Allah an yi Allah nan daga katako aka yi shi, daga ƙarfi. Allah ya musu raddi da wannan sura. Sannan kuma za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya taba annabi yake cewa annabi yana da yankakken baya. Me Allah tabaraka wa ta'ala ya ce? Inna shani aka huwal
Huwal abtaru. Haka yake.
Eh, tabaraka wa ta'ala, Allah haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce me muzanta ka ya Rasulullah, ina mai raddi shine mai yankakken baya. Sannan kuma za mu ga Allah yana faɗa ma wani guri da aka ɗau ɗumi ya ce wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Duk wanda suke cutar da annabi bayan su sani to lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Waɗanda suke cutar da Allah, su cutar da manzo Allah, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira, Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. To kaga wannan duk raddi Allah yake saboda an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka zo ka bar yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake yi in an taɓa bayinsa, in ka zo zaka ga abin da ya shafi cikin hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ga yanda Allah yake cewa, kafin ma mu zo hadisi, afwan, mu tafi suratul munafiqun. Ai ga suratul munafiquna, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. To idan ka tafi har zuwa wurin da Allah yake cewa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdil qaumal fasiqina. In an ce ku zo a ne annabi ya nema muku gafaran Allah, sai su girgiza kai su ce ina annabi ne zai nema mana gafara sak. Irin waɗansu mutane da a yau in an ce a je a nemi gafara annabi sai su ce ina, ba a zuwa a nemi gafaran annabi, annabi ya riga ya rasu, ya riga ya ƙare, alayhi salatu wassalam. To gashi wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustaghfirun.
Rasulullahi
Da Allah ya fushi sai ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Kai ko ka ma nema musu gafaran ma ba za a musu gafara ba, domin me? Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina. Sai Allah ya fara faɗan ayyukan su, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Su ne suke cewa kar ku ciyar da wanda duk kuka gan shi da annabi har sai sun watse sun bar annabi. Yau a mutanen mu a ƙasar na akwai wanda zaka zo ka ce in mutum ya ce mai ka bani dan annabi, zai ce wa ya ce ka ce dan annabi, ba zan baka ba. Kaga la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu ta fito. Shi kuma Allah sai ya musu raddi sai ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Da taskokin sama da taskokin ƙasa duka na Allah ne, amma munafikai ba su sani ba. Sai suka ƙara magana suka ce ya quluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. In mun dawo Madina madaukakan cikin mu za su kori makaskantan cikin mu, suna nufin za su kori annabi da sahabbai. Allah sai ya musu raddi sai ya ce walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Daukaka ta Allah ce, ta manzon Allah ne, ta mu'minai ne, amma munafikai ba su sani ba. Yace munafikai ba su sani ba. Sai kai ƙarshe sai Allah ya baka sifa wanda mu muna gode wa Allah, mu mun san wannan sifa. Kaga dai ayar nan da ta fara cewan aje ka je annabi ya maka istighfari, ba dan dariƙar da zaka ce ya je wajen annabi, annabi ya mai istighfari ya ce ba zai je ba. Ba dan ɗariƙar da zaka ce masa ba ni dan annabi ya ce maka ba zan baka dan annabi ba.
Kwarai.
Ka gani? Sannan kuma Allah sai ya rufe ayar, ya rufe surar da sifofin yan ɗariƙa. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikrillahi.
Zikrillahi.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku bari ƴaƴanku da dukiyoyinku da matanku su shagaltar da ku gabanin zikirin Allah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Duk wanda suka yi haka su ne asararru. Allah ya ce kuma in an ce dan annabi ku bayar, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa
ajaluha
wallahu khabirun bima ta'malun.
Na'am.
To kaga wannan ayoyi zaka ga yanda munafukai su ce kaza Allah ya ce kaza, su ce kaza Allah ya ce kaza, sun ce annabi gafara ba, Allah ya ce to tunda ku faɗa haka ba zan mu Kar ku bani, ku ba wa wanda yake kusa da annabi, suka ce ba za mu bayar ba.
ana mayar musu, ana musu
Allah ya ce ni nake da dukiyar sama da ƙasa. Idan kun zo Madina suka ce za mu kori annabi, Allah ya ce ɗaukaka tawa ne da ni da annabi da muminai sahabbai kenan radiyallahu anhum ajma'in.
Amin.
So haka idan ka zo cikin hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaya mana hadisi karara yanda ya bada ishara cewa matuƙar kana da abin da zaka yi dan ka kore badala da shirman mai shirme wajibi ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful imani.
Adaful iman.
Adaful imani, haka annabi ya faɗa. Wanda ya ga wato munkari abin ki, to wani abin ki ne ya wuce yau? Kamar misali abin da yake faruwa a garin kunnan na Abdul Jabbar, mutum kana da ikon ka yi raddi sai kai shiru.
Sai kai shiru.
Ina munkarin da ya wuce wannan?
Babu.
Ko ka ji wani yana cewa iyayen annabi suna wuta, kana da ikon ka yi raddi kai shiru.
Ina.
Ko ka ji wani yana kama sunan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko wani daga cikin sabon annabi, kana da ikon ka yi raddi kai shiru. To ina man ra'a minkum munkaran? Bata yi maka aiki ban dai kana da iko.
Kwarai.
Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, baka da baki kana da ikon rubuta da alƙalamin ka rubuta bi yadihi kenan. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, ko ka yi rubutu ko baka yi ba, to fa bi lisanihi, ka fito da harcenka ka tare, ka yi banga banga a masu taɓa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, masu taɓa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi banga banga a gaba wannan shedancin wajibi ne. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, to ka ki abin da zuciyanka, amma fa zalika adaful iman. Haka manzo adaful imani.
Adaful iman.
Amma kaga annabi me ya ce? Fa biyadihi. Haka kuma hadisin yana da ma'anoni daban-daban, kamar fa biyadihi ɗin nan, kaga gwamnati ta tatse wannan abin da aka yi a Kano, kaga biyadihi gwamnati saboda tana da iko. Malamai kuma sun yi bilisanihi, kaga raddi kenan. Raddi kenan. To dan haka idan misin yana ganin misali me yasa ku kuka fiye raddi, ko aka fara tambayan me yasa ƴan uwan daga kowace da'ira kake, wane ƴan ɗariƙa sun fiye raddi, sai ka ce a ƴan izala ba sa raddi, aka rama kallahu, ƴan shi'a ba sa raddi, ƴan ba ruwan mun su ma ba sa raddi. To ai tambaya na da kake kafiya zafi kai raddi, shi ma raddi kamun, me yasa kamun raddi? Da ka ja kai ta lazumin ka kai shiru. Da sai ka ja kai ta lazumin ka kai shiru. Yadda manzo Allah kenan. Sannan a hadisi wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmizi suka fitar, kuma al-Imam Tirmizi ya ce ya hassana hadisin, da al-Imam Tabarani, manzo Allah ya ce man radda an irdi akhihi al-muslim kana haqqan ala Allah azza wa jalla ay yarudda anhu nar jahannam. Duk wanda ya tare mutuncin dan uwansa musulmi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce Allah ya wajabta wa kansa, ba yi wa Allah dole, amma Allah ya sa wa kansa dole zai juyar mai da wutan jahannama. Ashe kaga raddi wani abu ne mai kyau. Ya zan yi je mai cewa ga lada.
ga lada ma,
Common musulmi in na ji raddi na tara kimarsa, Allah zai bani lada. Ya idan na tara kimar manzo Allah ne banga banga na ce ban yadda taba ta ba, na tara kimar sahabban manzo Allah, na tara kiman iyayen annabi, na tara kiman alul baiti alaihi salam, na tara kiman masu kima daga cikin malaman musulunci, na yi raddi domin ba su kariya da ba su alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin kana haqqan ala Allah ay yarudda anhu nar jahannam, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka duba Malam Ibrahim Alan, sai da sifika ka tana dawowa.
Sai dai.
Sifika ka tana dawowa.
Tana dawowa. Tana sarari nake ni ba ma a ɗaki ba.
A ma'ana yanzu maganar da nake ina jin in ba magana za ka yi ba ka danna mute.
Dan sa mute mu gani. Ya sa.
Kasa? To duk da haka dai ina jin ta.
Ina jin ko akwai wani Facebook din da yake a kunne, bara mu ga konawa yana kunne. Yanzu ai magana mu ji sai di.
Yawa.
Assalamu alaikum.
To yana yi amma ba matsala, zan yi haka.
A saukaka hau. Saukaka hau.
To bara in sauka.
Yawa.
To abin da yake akwai sai di.
Na'am.
Idan mun je abin da yake akwai muka je gaba, za mu ga yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga wato yadda suke ba da kariya wa janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kariyan nan kuma kariya na gaske suke ba janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali kaman sayyidina Hassan bin Sabit, Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu, haka yake.
Kowa ya san irin kariya da raddi da irin kalmomi Kausasa da izini mutlaki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhujuhum, ya ce kai musu farmaki, fa inna ruhal qudsi ma'aka yu'ayyiduka, au kama qala mimma hadha ma'anahu.
Da izini kuma. Sosai, sosai.
Manzo Allah ya ce ka kai musu farmaki, ka kai musu raddi, Jibrilu yana tare da kai yana karfafarka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin baitukan da yake faɗa, yana faɗa: ala abligh aba Sufyana anni fa anta mujawwafun nakhbun hawa'u. Ku gaya wa Abu Sufyana gazance daga gare ni, fa anta, kai Abu Sufyana, nakhbun rago ne, mujawwafun wato surkududu ne, hawa'u wanda bayi da ƙarfi, duk dai mutaradifan ne na jabanu yanda ya kawo su a nan kalmomi. Sannan yake cewa hajauta Muhammadan, ka zagi annabi, ka kai fa ajabtu anhu, ni kuma na amsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa inda Allah fi zakal jaza'u.
Zakal jaza'u.
Kuma Allah shi yake da sakamako, zai mun bani lada akan raddin da na yi dan kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Atahaju, kai kaman ka kaskantacce zaka zagi annabi, walasta bihi walasta lahu bi kuf'in, bayan ka san kai ba sa annabi ba ne a nasabar, ba ɗaya ba, a komai ba ɗaya ba, a annabta komai ka san ba sa annabi ba ne kai sallallahu alaihi wasallam. Yace fasharrukum li khairikum al fida'u, sharrunku wato sharrunku ya zamanto ya fanshi alherinku. Yace hajauta mubarakan barran hanifan aminallahi shimatu wal wafa'u, kai ne zaka zagi mubarakan wanda Allah ya mai albarka a duk rayuwarsa, a komai na rayuwarsa Allah ya mai albarka sallallahu alaihi wasallama. Sannan wato barran, annabi mutum ne mai nagarta, hanifan mustaqimin mutum, aminallahi amintaccen Allah, Allah ya amince da shi, kai ka zage shi, wanda daga cikin sifofin manzo Allah alwafa'u, cika alƙawari sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa man yaju rasulullahi minkum, to duk wani ma wanda ya ga zai zagi annabi daga cikin ku, wa yamdahu ko ya bi annabi, wa yansurhu ko ya taimaki annabi, sawa'u, mu duk ɗaya ne a gurin mu, ba mu da buƙatar ku. Yace fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum fida'u. Da ni da babana da mahaifin babana da mutunci na gaba ɗaya mun sarayar da su akan mutuncin annabi, a taka mu kar a taɓa annabi
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To wannan sayyidina Hassan bin Sabit, amin, wannan sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu shi yake faɗan haka akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe zaka ga sahabbai su kansu suna yin, in an taba annabi suna yin raddi. Sannan zaka samu akwai ɗaya daga cikin kafiran Makka da ya zo shigewa, sai ya ga jakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga jakin manzo Allah sai ya haka, ya sa abu sai ya toshe, ya toshe hancinsa. Yana toshe hancinsa, ɗaya daga cikin sahabbai sai ya kalle shi ya ce lanatunu rihi himari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu minka. Yake cewa ƙanshin jikin jakin annabi ya fi ka ƙanshi, in ji shi wannan, in ji shi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jakin annabi ma an taba ba su yin raddi, ba sa bari sai sun yi raddi.
Sosai.
Sai yasa malamai suka faɗa saboda ganin girman annabi, ba kuma wani abu wai na sufaye ko shige iyaka ba, ka kalli jakar da annabi yake hawa ka zage ta da niyan cin mutunci, mutum ya fita ta ƙofar da ya shigo sai ya sake kalmar shahada.
Subhanallah.
Kuma hukuncin sa kashe shi ne.
Subhanallah.
So wannan abu ne wanda yake birjik a cikin littattafai, an san haka. To amma
Kwarai, wato sai di wani abu da na tuna kan a shiga gaba.
Na'am, na'am.
Wannan isar da aka kawo ta Hassan ibn Sabit.
Na'am.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Akwai riwayar da raddi, kalmar raddi din annabi ita ya amfani da ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina iya tuna ta yanzu. Lokacin da tunda sai da ya saka Abdullahi ibn Rawaha ta yayi, ya je yayi abun bai yi ba, ya kuma saka wani mawaƙin yayi waƙar ta raddin ba ta yi ba, sai ya ce kai ku kira Hassanu. Aka kira Hassanu ya zo yayi wannan waƙar da sai ya karanta. Da ya karanta ta annabi ya ji ma'anonin, ya ji yadda aka yi ji daɗi, sai ya shiga gurin Nana Aisha, sai ya ce da Nana Aisha laqad radda alaihim Hassanun fashafa wa ashfa. Haka annabi ya gaya Nana Aisha. Hassanu ya musu raddi, ya waraka, ya waraka, ya warakar da ni, shi ma ya waraka.
Sosai sosai.
Raddi laqad radda.
Laqad radda.
Haka manzo Allah
kalmar raddin ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Allah ya saka da alheri.
Sai ni kafin ka dora.
Na'am na'am.
Dama ni ai ina ɗan kan uzuri ne, in ka kalla za ga sarari ne. Na zo in gaishe da sayyidi ne. In yi Sauka.
Malam Ibrahim.
Allah ya saka wa sai.
Amin saboda girma annabi.
Ya
Allahumma amin ya
Ya Allah ya sa a
angwanci ko har yanzu kana
rabbi.
gama lafiya.
angwanci?
Ai
Eh, wane?
an sake shi yanzu. Yayi free.
To
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa.
za mu baka na biyu daga Bauchi insha Allah.
Allahumma amin. To, Allah ya tabbatar.
Na gode, Allah ya sa alheri.
Amin. Allah sa ba ta ji na amma.
A ya ina gida, ina Gwammaja.
A ba a kusa.
Yawwa, to khairan insha Allah.
Alaikum. Ka lafiya.
To Allah ya dafa.
To ma salam, ma salam.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka alheri.
Amin. To sai dai idan mun zo a gurguje,
Na'am sai. Na'am. Na'am.
idan mun fahimci wannan ga yadda Alkur'ani yake raddi wa mutanen banza da yadda kuma sahabbai suke kara annabi da yadda Allah yake kara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu ga wato ko in barin saukan dawo saboda hoto na yayi hukin.
Ya dan tsaya duk da a nan yana motsi.
Eh, barin. Okay, eh, yana motsi, to barin bar shi haka labas.
Eh sosai kuwa kana motsi sosai, muna ganin ka garau.
Eh, yawa, to labas insha Allah.
In ta dan huta za ta da maka kai ma.
To labas insha Allah.
Na'am. Na'am.
Abin da yake akwai shine yawanci an rabu ɓangarori biyu waɗanda za ka samu musamman su a kishiyoyin namu wahabiya, wanda za ka ga suna ɗaga jijiyan wuya, ba ku da wani abu sai raddi, ba ku yin komai sai raddi.
Na'am. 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 Sosai. Eh
Ba Allahu Akbar. Yanzu in ban da shari duk karatuttuka da littattafai da ake karantar da mu da muke ta karantarwa a masallatai a gidajenmu duka ba gani ba, ba a kallon su.
sosai. Sosai. Sosai wannan duk ba a kalla sai raddi.
Wanda raddin nan kafin ka yi raddi ɗaya sai ka karantar so nawa, so 10 tukunna kafin sai raddi.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wani abu ne kawai aridi ne da yake bujurowa kawai in ya shigo lokaci ɗaya shige, larura ce kuma take jawo shi.
Haka yake, haka sosai.
Yanda dai suke ganin me za mu ce ne, wani abu dai da kake yi a takure a takure, wannan shine muke raddi.
Sosai. Ƙwarai.
Amma kuma abun mamaki, idan sun duba in za su yi insafi, su duba malaman su su gani, su malaman su ba sa yin raddi tun daga sama.
Na'am.
Idan sun duba za su ga malaman su suna yin raddi, sun rubuta littattafai akan rududu daban-daban.
Ƙwarai.
Misali, mu ɗauki babban su Ibnu Taymiyya.
Sosai.
Yanzu ka ɗauki Ibnu Taymiyya, zaka samu Ibnu Taymiyya yana da littattafan raddi da yawa da yawa burjik Ibnu Taymiyya.
Birjik kuwa. Cik. Ƙwarai.
Kuma ma balbari batun littattafai, zan iya yin maka wani istiqsa'i in ce maka a cikin abin da Ibnu Taymiyya ya rubuta, duka rubutunsa, in ka haɗa abubuwan da rubutun suka kunsa, 2/3 raddi ne.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
2/3 karankaf na rubuce-rubucen Ibn Taymiyyah, 2/3 raddi, rududu ne.
Rududu ne.
Ko da kaga bai sa wa sunan littafin raddi ba, amma in ka shiga zaka ga munakasha ce yake tattaunawa da wasu wanda ya saba da su a ra'ayi.
Ƙwarai. Wallahi. Wallahi kuwa, wallahi kuwa.
Wannan haka yake, wanda kuma duk yake musu ya ɗauka kowane littafin sa ka buɗe, ka buɗe.
Haka yake.
Wannan kenan.
Ƙwarai.
Sannan zaka samu kuma yana da littattafai din wanda ya raddi. Misali, zaka samu yana da al-ikhna'iyya, wanda ko kuma suna ce mata al-ikhna'iyya aw radd ala al-ikhna'i, wanda yayi wa babban malamin nan al-Imam Taqiyuddin al-Ikhna'i, Abu Abdullahi kenan ko Muhammad bin Abi Bakar bin Isa bin Badran as-Sa'di al-Misri al-Ikhna'i, wanda ya rasu a shekara ta 750.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Wannan ya rubuta wa Ibn Taymiyyah littafi akan, ya rubuta littafi akan abin da ya shafi ziyartar makabartu da ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya rubuta mai wannan littafin dan yayi mai raddi mai suna Ar-Raddu ala al-Ikhna'i, ko kuma kace al-Ikhna'iyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafin. Kaga wannan littafin raddi ne.
Sosai kuwa.
In ka ce misali muke raddi, me yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin raddi?
Raddi ne.
Wannan kenan. Na biyu, Ibn Taymiyyah ya yi raddi akan al-jawabu sahih liman baddala dinal masih, ingantaccen ansa akan wanda ya canza addinin Annabi Isa alayhi salam. Shi ma raddi yake yi wa wasu. Abu na uku, Ibn Taymiyyah ya rubuta ar-raddu ala shazili fi hizbaihi wa ma sannafahu fi adabi tariqa. Yayi raddi wa al-Imam Shazuli, ya rubuta littafi akan haka.
Subhanallah, subhanallah.
Ibn Taymiyyah ya yi littafi mai suna Ar-Raddu ala al-Mantiqiyyin, raddi akan manadiqa. Ya rubuta littafi akan malaman mantiq, duk da an san ra'ayinsa ta wasu ɓangare, ba za a ce jumlatan wa tafsilan ba, amma mafi ɓangare mai yawa yana kore mantiq, baya son shi.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da ya cuce su, hatta akan abin da ya shafi ilmul kalam da ba su karantawa da komai.
Gaskiya ne.
Sai ka ga mutum ma malam, kaga yana karanta wani irin nassi kawai sai ya zama
Sosai.
Hurufi baya gane mai ma'anan nassin yake nufi, saboda bai amfani da falsafa, bai amfani da mantiq ba, bai amfani da ilimin da ya kamata a dawat da za a fahimci nususu da shi ba, bai amfani da su ba.
Ƙwarai. Da za a fahimta ba gaskiya ne.
Sai ka ga yanzu misali in ka ɗauka kamar mutaqaddiman su waɗanda suka gabata, waɗanda suke irin darbi irin nasu iri ɗaya, kamar ka ɗauki kitabut tauhid na wannan Ibn Khuzaima.
Na'am. Ibn Abdullah, na'am.
Ibn Khuzaima, wanda in kana duba za ga haka su ma a littattafansu sai ka ga an ce maka sifatullah, sifofin Allah.
Na'am, na'am.
Amma na cewa sifofin Allah, sai ka ji an ce daga cikin sifofin Allah, Allah yana da fiska. Dalilin mu akan haka, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, la ilaha illallah. Kaga wannan dolanci ne a wajen fahimtar nasu.
Haka yake, haka yake.
Wannan ayar ya zaka yi ka ce tana nuna kawai Allah yana da fuska?
Allah yana da fuska.
Ka mai da Allah jiki a karan kuma
Ƙwarai kenan, su hannayen su komai su za su tafi kenan, wajahun ce kawai.
Su za su tafi waju ne.
Eh, wajahun ce kawai za ta tsaya.
Kuma kaga abin da Aha, kuma inda an lura da ayar sai bi ayar da ta ce wa yabqa wajhu rabbika, sai ta ce a gaba zul jalali wal ikram.
Na'am. Jalali. Ƙwarai, ba ita fuskar ba.
Zul jalali Kaga sai ta ce zu, kaga zu ɗin nan zai koma wa kan ɗayan abu biyu ne, in ma ya koma kalman kan rabbi ko ya koma kan wajuhu. To idan ka duba wajuhu zaka ga marfu'i ne, in ka duba rabbi kuma zaka ga majruri ne ta hanyar idafa.
Haka yake.
To kaga in zu ɗin nan yana komawa kan rabbi ne, sai dai a ce zil jalali, amma da ya koma kan wajuhu to sai ya zamanto zu tun da marfu'i ne.
Haka yake.
To da ya zamanto zu kuma waye zul jalali?
Haka yake.
Zul jalali ba shine Allah ba?
Allahu
To kuma zul jalali ɗin nan sifa ce ta wajuhu. Ka ce zul jalali Allah, can kuma ka ce alwajuhu kuma fiska. Kaga abin bai haɗe ba.
A gwaranci kenan.
Kuma A kuma ƙarshen surar in ka tafi zaka sha mamaki da Allah ya ce tabarakasmi rabbika, nan kuma sai ya ce zi aljalali.
Ƙwarai.
Eh, tabarakasmu rabbika, zi ɗin sai aka yi, sai aka hada shi ya zamanto sifa ne na wato a rabbika a gurin, bai zamanto sifa na ismu ba. Da ya zamanto ismu sai a ce zu shi ma a nan. To amma ismu ai ba Allah ba ne, ismu ba Allah ba ne, rabbika shine Allah, nan sai aka ce To kaga irin waɗannan adwat din na fahimtar nassi, kawai sai mutum ya zuwa ɗauko su irin wannan, saboda ba amfani da ilmin mantiq, ba amfani da ilmin abin da ya shafi ilmul kalam, babu falsafa da sauransu, to sai kaga ana ta samun garaurawa.
shine Allah.
Sannan in ka tafi zaka samu Ibn Taymiya yana da littafi mai suna Ar-Raddu ala man qala bi fana'il jannati wan nar, raddi akan wanda ya ce aljanna da wuta za su iya karewa gaba ɗaya. Ibn Taymiya ya rubuta littafi ya je a gurin. Ibn Taymiya yana da littafi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wannan yana nan, littattafan suna nan da yawa. In ka taho kan almajiransa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shi ma zaka samu yana da As-Sawa'iqul Mursala wanda yayi fi raddi ala al-Jahmiyya wal Mu'attila. Littafi ne ya yi shi guda wanda yana raddi wa jahamiyya da kuma mu'attila. An ce mu'attila, an kaji a yaran su sun ce mu'attila, suna nufin wanda bai yadda, kamar yanzu wannan wajuhu din da muka ce ba ana nufin wajuhu ba, wai mun addala kenan, mun zaman to mu'attilai.
Kwarai mu'attilai.
Yawa, to shine kaga wannan Eh, an danganta mu da jamawa.
an danganta mu da jahamawa.
Sannan yana da Hidayatul Hayara fi ajwibatul Yahudi wan Nasara, yana da nuniya wadda a nuniyar sannan fasali fasali yayi yana raddi, ya raddanci nasara, ya raddanci musulmai, ya raddanci kaza, wurare da dama yayi yana raddi. In ka ƙara tahowa ƙasa zaka samu al-Imamuddin Nasiruddin al-Albani, ko Imamuddin, afwan, Nasiruddin al-Albani, zaka same shi yanda suke kiransa kenan, suna cewa yana da littafi mai suna At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Wannan littafin yayin shi raddi ne wa al-Imam al-Buti, Ramadan al-Buti, ƙwarai da gaske, radiyallahu anhu. Albani ya rubuta ne mai raddi ne. Sannan Albani yana da littafi mai suna ma kai Ar-Raddul Mufhim. Raddi mai kona mutum, mai da shi ya zamanto kaman gawayi, alaman khalafal ulama'a wata shaddada wata asaba wa alzama mar'ata an tastura wajaha wa kaffaiha wa aujaba wa lam yaqna bi qawlihim innahu sunnatun wa mustahabba. Albani ya rubuta littafi sukutum, raddi mai zafi akan wanda ya saba da malamai, ya tsananta, ya yi ta'assubanci, ya wajabta wa mace, ya lizimta wa mace dole ta sitirce fiskanta, ta sitirce hannunta, ya ce kuma wannan abun wajibi ne. Shi wannan mutumin bai yadda da maganganun malamai da suka yi cewan a bar fiska a buɗe, a bar mace ta bar fiskarta a buɗe, ta bar tafin hannunta a buɗe, cewan wannan abun sunna ne kuma mustahabbi ba ne. Albani ya rubuta raddi akan haka.
So kaga yana da guraren da suka saba da malamai da yawa daga cikin musamman malaman salafawa waɗanda suka zo a bayan shi. An samu masu zafin ra'ayi, musamman wasu da suke daga ƙasar Masar, salafawan ƙasar Masar, suna ganin cewa wajibi ne mace ta sa niƙabi, wajibi ne ta rufe hannunta, ta dai sa wannan dodon ta rufe fiskar ta gaba ɗaya ta abin nan. To amma shi kuma Albani baya tafiya akan haka. Raddi yayi ma mai raddi ma yayi mai zafi akan haka. Sannan Albani yana da littafi mai suna Tazirus Sajidi min Ittikhazil Quburi Masajid, wanda littafin nan bitahdidi ma in kace ya rubuta dan babansa ne, hakan ne ma. Tazirus Sajid, Albani ya rubuta dan ya raddi wa babansa ne, kar a je a riki makabartu su zamanto masallatai.
Na'am.
To sannan idan ka tafi, abin da zai baka mamaki, Ibn Taymiyyah shi da kansa yana kwadaitar da ɗalibansa cewan ya kamata su yi ƙoƙari su dinga karanta littattafan raddi. Akwai littattafai da aka rubuta dan raddi. Ibn Taymiyyah ya ce wa ɗalibansa su yi ƙoƙari su nemi waɗannan littattafan su dinga karantawa. Misali, Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa mai suna wato Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, a shafi na 228 yake kawowa ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa qaulul Imam Hafiz alal mashriqi wa shaykh al-a'immati Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahimahullah. Wannan Usman ibn Sa'id ad-Darimi din, abin da zai baka mamaki shine mutum ne mujassimi, wanda lokacin da na taɓa magana a kansa nake cewa mutum ne mujassimi wanda ya jikita Allah ya yi kaza. Shi wancan zakin roban na Kaduna wai ya ɗauko, ya ɗauka al'imamu Darimi sahibu sunan, mai sunan.
Sunan Darimi.
Eh, sunan Darimi, sai ya ɗauka shi ake magana. Eh, sai ya ɗauko, to ai malamin hadisi ne ma, ba sani ba, bai san kuma wannan tsakaninsu ma shekara ya kai 52.
Subhanallah.
Tsakaninsu shekara ya kai 52.
Da wannan da wancan.
Da wannan da wancan. To abin da zai baka mamaki, shi wannan mutumin, a shi Usman bin Sa'id ad-Darimi din, mujassimin mutum ne, ya mai da Allah jiki. Yana da littafi An-Naqdu ala Bishr al-Marisi, wanda in ka karanta littafin malanta ta kamfas zaka dinga shan mamaki, zaka ji kana jin tsoro. To abin da zai baka mamaki, shi wannan bawan Allah, ga abin da Ibn al-Qayyim ya rawaito a cikin wannan littafin, ya ce qala fihi Abul Fadl Ibn al-Furat, ya ce ma ra'aitu misla Usman ibn Sa'id wala ra'a Usman misla nafsahu. Yanda sarki suke yaba shi, wato ban taɓa ganin mutum irin Usman dan Sa'idu ba, shi ma bai taɓa ganin mutum irin kansa ba.
Irinsa ba.
Akhazal adba an ibn al-Arabi wal fiqh an al-Buwaiti wal hadith an Yahya ibn Ma'in wa Ali ibn al-Madini wa asna alaihi ahlul ilmi. Wato malamai da yawa, ga malaman da ya karatu a gurinsa kuma malamai sun yabe shi. Shine to ka ji littafin nan, Ibn al-Qayyim sai ya ce shi wannan mutumin shine sahibu kitabin raddi ala al-jahmiyya wan naqdi ala Bishr al-Marisi. Shi ya rubuta littattafan nan guda biyu, ar-raddu ala al-jahmiyya, raddi wa jahamawa, wan naqdu ala Bishr al-Marisi, da kuma naqdi akan Bishr al-Marisi. To idan ka tafi kaga littattafan nan biyu ai na raddi ne. To idan ka tafi cikin littafin cikin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya din, shi Ibn al-Qayyim sai ya ƙara kawowa, sai ya ce wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah ya kasance yusi bi hadaini alkitabaini ashaddal wasiya, yana yi wa ɗalibai wasiyan da su dinga karanta wannan littattafan matuƙar karantawa. Littattafan me kuma? Littattafan
raddi ne. Ƙwarai kuwa.
Wa yu'azzimuhu ma, Ibn Taymiyyah yana girmama littattafan nan guda biyu, ar-raddu alal jami'a wa naqdu alal Bishr al-Marisi. Sai ya ce jiddan wa fihi ma, saboda a cikin su akwai min taqriri tauhidi wal asma'i was sifati bil aqli wan naqli ma laysa fi ghairihi ma. A cikin su akwai yanda ake tabbatar da tauhidi na sifofi da na tauhidin asma'u was sifat ta hanyar hankali da ta hanyar kuma nassi, wanda babu a cikin wani littafi wanda ba wannan ba. To abin da zai baka mamaki, a cikin littafin ne shi wannan naqli bin ar-radd din yake cewa da Allah ya ga dama ya daidaita a bayan sauro, da sai ya ɗauki sauro shine gurin daidaitansa kuma ya zauna sauran ta tashi da shi.
A'udhu billahi.
Kwarai, a cikin wannan littafin. A cikin littafin ne yake magana cewa wanda yake saman dutse ya fi kusa da Allah akan wanda yake ƙasa da dutse. Yanzu ni misali, ya ƙwarai da gaske, ni ina kan kujera yanzu, inda wani yana ƙasa haka, to ni da nake kan kujera na fi kusa da Allah akan shi da yake zaune a ƙasa.
Ashe duk arnan nan sun fi mu kusa da Allah, tunda su har sama jannati sun je.
Wala sama jannati sun je can, sai sa zaka ga saboda wannan abin sai su dinga musantawa. A wannan zamanin wai ka samu mutum yana fitowa da fikirar cewa wai bai dana zuwa duniyar wata ba. Wallahi abin dariya. To ala halin wannan kaga yanda su ma suka ɗauki abin nan raddi daga wajen malamansu. To idan mun fahimci wannan, su fahimta, muna ba su su gane ba mu da wani gaba da dukkan wani wanda baya gaba da mu.
Na'am.
Ba ruwanmu da wanda bai shiga gonanmu ba. Kowa ba dama mu mun sani. Walau sha rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk duniya sai ya imani. Takura mutane za ka yi ka ce dole sai sun yi imani, ba mu takura kowa mun ce sai ya yi dariƙa ba, ba wanda ya sai takura mu ya ce sai mun yi wata aƙida kuma wadda shi yake ganin kawai an bashi kwangilan ta ya shigo da ita. Ba za mu yi ba, ba kuma mu ce dole sai ka yi namu ba. In ka ga dama ka shigo kai ka ƙaru. Amma abin da yake akwai cewa masu cewa kullum raddi raddi raddi, to ga dai raddi. Sun ji malaman su yanzu littattafai Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ga littattafan da ya rubuta na raddi, Ibn Qayyim ga littattafan da ya rubuta na raddi, Albani ga littattafai da ya rubuta na raddi, ga sunan. Wannan burjik suna nan. Ibn Abdul Wahhab shi ma yana nan yayi rubutun da yawa irin waɗannan. To abin da yake akwai shine muna daɗa jaddadawa raddi mu ba mu ɗauke shi kaman wani abu da zamu zo mu ce mun sa sana'ar mu kullun shine yin mu raddi ba. Burin mu shine a bar taɓa mu, mu ma mu daina raddi.
Shikenan.
A bar taɓa mu mu daina. Wanda yake ganin zafin mu bar taɓa mu, sai ka mance da Allah ya yi mu ma ba za ka ƙara ganin mu ba. In ka gan mu sai dai ka gan mu muna taron zikiri ko taron maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani taro dai ko makarantarwa, wani abu dai da ya shafe mu, amma ba dai ka gan mu muna raddi ba. Amma ba zai yi ya zamana muna kallo ka zo ka murje shehunan mu ka matsike su kuma shikenan sai mu yi shiru sai mu ƙyale ka. Barin ba da wani kisa sai da Abbas a nan Bauchi.
Na'am.
A zawiya, babban zawiya gidanmu family house.
Na'am.
Akwai makwabtanmu, layi ne kawai ya shiga tsakaninmu da babban masallacin Izala reshen jihar Jos. Mai zafin ma kenan.
Mai zafin
gani ta kafarta mutanen rikakkiyar babban masallacin su kenan, banda yanzu da Allah ya ba su wani masallaci da suka yi wanda gwamnan Bauchi ya gina musu, amma da a Bauchi wannan masallacin shine babban masallacin su a bakin kura a nan anguwanmu. Layi ne ya bambanta mu da su, babban zawuyan mu gidan Shehu Muhammadu Amin Bauchi radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu, Amirul Awliya.
To sai ya zamana muna yara wannan da idan mu mun gani.
Na'am.
Yana faɗa sukan ce suna fitowa a sifiƙa masu bautan shehunai, suna bautawa Shehu Ibrahim, suna bautawa kaza, suna bautawa kaza, har Shehu yake da wani baiti da yake musu yake cewa ajaban bihim qad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha wa ramo bi sami shirki man huwa tajuhu tauhid rabbil alamin mafaza. Yace ya wailana in kana na'budu man bala fi badini ardin la yujibu munadi farrabbu rabbun la yushabihu abdahu wal abdu abdun wato wal abdu abdun la yushabihu rabbahu war rabbu rabbun jalla an tamsili.
Subhanahu wa ta'ala. Allahu
Yana faɗa war rabbu rabbun jalla an tamsili, yake yin raddi a rubuce yana musu. To lokacin da su zo su buɗe sifika zaka ga yanda ake kafirta Shehu Ibrahim qarara, billahi allazi la ilaha illa Shehu Tijjani qarara. Muna yara mu sa su a gaba muna kallon su suna kuka suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana maganin wannan abin, haka suke faɗa. To ashe Allah zai yi maganin abin da mu. Da mu Allah zai yi maganin abin.
Sosai
sai yau gashi ina gaya maka da wahala sai a shekara kamance da cewa wai a wannan layin an taɓa yin wani abu mai suna zagin waliyi.
Subhanallah.
Ba dan komai ba saboda in ka taɓa mu ma za mu ɗauki Gumi mu murje shi. Za mu ɗauki Sama'ila mu murje shi. Za mu ɗauki duk wani malamin ka da kake gadara da shi mu taka shi. Magana kawai ƙwaya ɗaya kenan. In kana ganin kusakuran malaman mu naka ma suna da kusakurai. To da muka fara haka sai ya zama an samu zaman lafiya. Yanzu an shige shi kenan kawai Zaidu ne ya gaishe da Zaidu, Ali ya ga Ali, na ciki na ciki. Amma dai ba wani batun wannan ya kai wannan hari, wannan ya kai wannan hari.
Wannan Nasa.
Sai aka zauna. To idan an ce misali za a tafi a irin usulubi ɗaya, To zaka ga abun ba zai yi kyau ba. Amma dai muna faɗa asali shine mu koyarwa da aka san mu, mu koya mu koyar, shi aka san mu da shi.
Haka yake.
Amma wannan baya hana cewa mutum in yayi mana wani abu mu fito mu abin nan. Domin manzo Allah ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam san zaman lafiya. Amma da aka kura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yayi yaki.
Alayhi salatu wassalam.
Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir.
Ƙwarai. Bi annahum zulimu. Ƙwarai.
Yawwa, an zalunce su.
Ƙwarai.
Sannan kuma zaka ga yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, li annan nabiyyal Hashimi dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala.
Magaza bala sadda udwa.
Yawwa, annabi ya tare, annabi baya kai hari kawai ya kai farmaki, sadda udwanan tarewa yake, in an kawo mai za a kawo mai zalunci ya tare, wa radda dalala, annabi kuma ya juyar da bata ne alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai. Ƙwarai. Haka yake sallallahu alaihi wasallam.
To mu ma haka muke, ba ma kai hari sai in an kawo mana kuma za mu tare. Wannan shine magana ta gaskiya.
Haka yake. Ba za mu shiru ba.
To a nan ba za mu shiru ba.
Na'am.
A nan zan yi ga yauna a ɓangare na biyu.
Na'am.
Wannan duka muna magana ne akan baƙi haure cirani wanda suka hauro mana.
Na'am.
Amma a cikin gida, a cikin gida, barin sauka zan dawo da Allah, barin saukan dawo.
Akwai su. Na'am, na'am sayyidi. Na'am. To ƴan uwa kun ji yadda karatu yake gudanawa, kuma alhamdulillah kuna fahimta. Masu neman kiran mu a waya da Allah su yi haƙuri, ba mu shirya haka ba wallahi program ɗin. Nan gaba idan muna da shiri, wannan shiri an shirya su ne na bikin cikar shekara a Nahjul Hamid, shekara ɗaya. Yawwa, masha Allah.
Yawwa, to alhamdulillah. A maganar da muke shi ne sai dai Abbas zaka samu a daga ciki a cikin gida akan samu mutane sun kasu kashi biyu, ko in ce sun kasu kashi uku.
Na'am.
Na farko akwai waɗanda suke tare da mu 100% akan abin da ya shafi rudud da raddi da waɗansu abubuwa da ake yi, su suna maraba, suna lale, kuma suna cewa kar a daina.
Na'am. Na'am.
Kuma muna faɗa ba za mu daina ba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Insha Allah sallallahu alaihi wasallam.
Domin me, ko babu komai mu mun ga natijar da abin ya haifar.
Ƙwarai.
Mun ga natijar da abin ya haifar.
Haka yake. Haka yake.
Eh, alal aƙalli dai yanzu da wahala ka ji wani hamshakin wanda ya cancanta sunan shi dai ba salafi a ƙasar nan ka ji ya fito yana yau Tijjani kafiri Shehu Ibrahim, da wahala.
Haka yake. Eh, wannan ƙofa an kulle ta gaskiya.
Saboda ka san an kulle ta kiraf ta kuma kullu.
Haka take. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In ka gama wani ya fito yana yi to dolo ne. A salafiyan ma ba komai ba ne shi.
Haka yake. Wa haka ne, haka ne.
Amma dai mai wayan cikin su baya yi. Mai wayan cikin su baya yi.
Haka yake wallahi.
Yawwa, kaga an kulle ta.
Eh, wancan masu neman na abinci ne, masu neman na cefane, wannan su in suka fito su yi wannan.
Masu neman na cefa ne. Yawwa, masu neman na cefa ne.
Ƙwarai.
Amma wannan zaka samu an kulle wannan ƙofar.
Ƙwarai.
To ala ayyi halin mu mun samu natija akan haka.
Haka yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haka yake.
Sannan a abu na biyu zaka samu kamar yadda nake faɗa ɗazu, raddin da muke yi ba wa kowa daga cikin salafiyan ma ba kowa ake yi wa ba. Ba kowa ake yi ba, domin a cikin su akwai wanda yake iyar da aƙidarsa, zaka ga baya ta'arrudi wa mutuncin kowa.
Haka yake.
Kullum ina ba da misali da wani mutum ɗaya a Kano.
Haka yake. Na'am, na'am.
Kowa ya san masharabinsa, ya san da'awarsa, Dr. Bashir Al-Furqan.
Na'am, na'am, ƙwarai.
Kalla ka ji ya fito ya ce maka aƙida kaza, ba ruwansa.
Ba ruwansa, ai karatu a tattauna mas'ala.
Amma in ka je ala ayyalin dai zaka samu za a yi ce mahasubun minhum, kawai ɗaya ne daga cikinsu.
Hakan, hakan.
Amma zaka ga yanda yake iyar da aƙidarsa, ba ruwansa, yana iyar da da'awarsa, kuma ire-irensa suna nan da yawa. To don haka da ya kiyaye mutuncin wasu, da wahala ka ji wani ɗan ɗariƙa ya faɗa kan mutuncinsa.
Gaskiya ne. Haka yake wallahi.
Da wahala.
Lafiya lau.
Lafiya lau yake zaune, da wahala ka ji wani ɗan ɗariƙa ya faɗa kan mutuncinsa.
Lafiya lau ake zaune, ba wanda ake masa magana saboda shi ma ya kare mutuncinsa.
Yawwa. Shi ma ya kare mutuncinsa.
Akwai wani matashi da BBC ta yi hira da shi wanda ya ce annabi ya gina mai gida. Za ga shi ma ba ruwansa, karatunsa yake yi lami lafiya da aƙidarsa ba mutunci.
Alayhi salatu wassalam. Shi ma a Kano yake ko?
Shi to wallahi ban san a wani gari yake ba, amma dai na ga ana sako karatukan salami lafiya. Shi ya ce ma Zarban ma wani sirikinsa ya ga mala'ika ma kan ya mutu sai da ya ga mala'ika.
Allahu akbar.
Wallahi ina kallon karatun sa yana cewa wai mala'iku sun zo, ana mala'iku ne.
To
To kaga wannan duk lafiya lau suke yi da abinci.
kaga irin waɗannan fa in jana huli silmi fajinala wa tawakkala ala Allah, ba ruwan mu da su.
Yawwa, hala, yawwa, haka yake wallahi.
Wallahi duk wani in ma ka je kasa ka kira shi, ka zalunce shi.
Ƙwarai.
Ka zalunce shi. Amma mu muna maganan masu tsamin bakin da su fito.
Ƙwarai.
To Ibrahim ya ce, za mu ce ma Ibn Taymiyyah ya ce, wallahi ba za mu bakka ba.
Sosai, sosai.
Wane wane ya ce, za mu ce wane wanan ka ya ce.
Ƙwarai.
Da kuma irin kalma mai ɗaci da ka gaya mana da ita za mu mayar maka, illa iyaka ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu muna yi wa kanmu ƙaidi, ba kasafai za mu ce maka kafiri ba yanda suke faɗa.
Gaskiya ne.
Kamar wannan wani baubawa daga da ya fito a Sakkwato, duk da yawanci daga cikinsu su ma sun fito sun ƙaryata shi, amma sun ƙaryata shi ne saboda su ma ya kai musu hari.
Ya kai musu hari.
Mai kwano. Mai ƙwarai.
kwano. Mai kwano
Yau to kaga wannan irin wannan ka fito dama ka sani wannan ka zo dole zaka murƙushe shi. Yawwa, zaka murƙushe shi. Yawwa, ba wani tausayi. To abin da yake faruwa ba daga kafa.
Sosai.
Abin da yake faruwa, wasu daga cikin yan uwa da yawa na samu mutum ba ɗaya ba ba biyu ba waɗanda suke yan ɗariƙa ne, bayin Allah ne. Wasu zaka samu suna magana ko idan an zo sai ka ji sun ce maka a mu abin da muke so wallahi tallahi malam wane muna ganin girmansa, malam wane muna ganin girmansa. Ko in ka ji sun kira misali kamar mu ce mun kira wani ko Bin Baz ko Usaimin ko kaza, ai malam da bai kamata ku yi musu haka ba da. Amma fa ya mance su waɗannan kafirta Shehu Tijjani suka yi.
Ƙwarai kuwa.
Mushrikantar da Shehu Tijjani suka yi, mushrikantar da almajiransa suka yi. Ƙarara. To kai ne ribarka mutumin da ya kafirta Shehu Tijjani ka fito da mujamala wai kai kana son shi? Wanda kuma yana ɗaya daga ciki abu ne sananne kin wanda yake kin Shehu Tijjani.
Haka yake, sharaɗi ne a
Kin wanda yake kin sharaɗi ne a ɗariƙa, kin wanda yake kin Shehu Tijjani. To me yake hikimar ka na mujamala? Wallahi mu silmiyun masu zaman lafiya, zaman lafiya da makin Shehu Tijjani akaram kallahu.
Shine ba.
To ka ɗan caji dai ɗariƙar taka dai ka binciki yaya zaman lafiyan ya kamata ya kasance. Mu abin da muka sani, wanda koda yana kin Shehu Tijjani matuƙar bai bayyana ƙiyayyarsa ba, ba za mu bayyana ƙiyayyar mu a kansa ba. Amma wanda ya fito da mai tassa fili da kwaɗayinsa na cewa sai ya kafirta Shehu Tijjani da almajiran Shehu Tijjani, wallahi tallahi ba abin da zai hana ba mu nike shi mun nike malamansa ba. Wannan magana ce ta gaskiya.
Shine gaskiyar magana.
Ya salma ya sal duk abin da zai faru ya faru.
Fa in ita du ba'da du ba'ata du alaihi bi misli ma Yawwa, fa ina sayyi'atin sayyi'atun
ta misli ma ta dai alaikum. mislaha. Misla. Yawwa, to wannan shine magana. Dan haka mu abin da muke faɗa, wadda ta yi mai ɗaci, aka rama kallawa da ta yi maka ɗaci, ka yi haƙuri. Ba yanda za mu yi mu taɓa zama lafiya da wanda yake ya fito. Amma wanda bai fito ba wannan kan shikenan sai mu yi zaman lafiya, mu gaisa, a yi zaman mutunci, a yi na san aƙidansa ya santawa, shikenan kalas a shige. Amma wanda suke fitowa su kafirta Shehu Tijjani kuma a ce mu yi shiru mu basu, to wannan wanda ya ce mu yi shiru ma bai mana adalci ba. Bai mana adalci ba. Bai mana adalci ba. Kuma mu bi itikadi wannan muna faɗa sarahatan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka ce wai wannan abin za a yi shiru a basu, zaka je ka riƙe carbi, mu je muna ta zikiri muna ta kaza muna yi, amma sai ka ce za a bar su kawai su fito su yi ta cin karansu ba babbaka, wallahi sai ka tashi ɗanka sunan shi Albani in ka aka bar wannan raddin.
Haka yake.
Ɗanka yana zuwa makaranta sai ka ji ana wane wane Albani, sai an hana ka wazifa.
Wallahi kuwa sai an hana a fili yake mun sani.
kai. Abu ne wanda yake a fili in A fili yake, ba mu ce ba ma kuskure ba a cikin irin ardin da muke yi da usulubin da muke akwai kusakure, wannan ba laifi ai nasiha a gyara, amma cewan fa a bar raddi wannan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba alal itlaq, wannan ba zai yiwu ba, wannan ne magana ta gaskiya.
Kuma waccan nukudar saidi da kake faɗa su da suke ai kaman wai za su aibata musu na waje misali, kaman wai za su aibata da raddi da ake, an cika raddi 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 raddi, to wannan yake tabbatar da cewan saƙo ne yake zuwa.
So suke a basu su sha ruwa.
So suke a daina, yawwa.
Su kuma abincinsu yana jikin zagin Shehu Tijjani.
Yana jiki, don haka kuma yanzu ya gagara.
To kuma ba za mu bari ba.
To ɗazu da nake bada misali, akwai shi wancan gaɓotarin. Sai ya ɗauko littafin Shehu Tijjani, sai Jawahirul Ma'ani, sai ya ce wa man qada umrahu, wa man qada umrahu fi talabil muhaddasati, wanda ya ƙarar da rayuwarsa cikin neman ilimin haddasana haddasana, kajinan sun soki ilimin hadisi. Sai na ɗauko Rabi'u Rijiyar Lemo sai na danna mishi, shi kuma ya zo ya karanta gurin ya ce wa man qata a umruhu, shi ya ce umrahu, shi kuma sai ya ce wa man qata a umruhu fi talabil muhdasati, shi kuma ya ce muhaddasati, wanda rayuwar shi ta ƙare, qata a umruhu, rayuwar ta ƙare, kaga rayuwar ita ce fa'ili. Man qata umru, shi kuma da ya tashi ya ce wa man qata umrahu, bayan ba a qata aka ce ba. Sannan kuma da ya je gaba sai ya ce e fi dalabil muhaddasati, wai kun ji su fa ilimin hadisi abun aibu ne a gurin. Shi kuma Rabi'u Rijiyar da ya fassara gurin sai ya ce fararrun al'amura, wato irin takadiratul fiqhiyya ɗin nan da ake kawai a ce a kaddara matarka ta zama dutse.
Ya gadanta ya ga kawai kamar mijinta ya zama dutse ya gadanta. Irin wannan shi ake suka a ce ka tsaya ka shagala da wa'annan ilimin, wannan ba abin da za su kai ka kare rayuwar ka ba, wannan abun bai faru ba. Shi Alharazimi yake suka a gurin. Shi kuma wancan gabotarin na Kaduna da ya zo kawai ya ce ilimin haddasana haddasana muhaddasa.
To ai baka sani ba sai Abbas, magana ce ta gaskiya. Shi da shi tsakanin shi Gaurakin Kaduna dan Merodi da kuma shi Rabiu Rijiyar Lemu, tsakanin su ai akwai furuk da mafawit. Dama wannan alal akalli dakta ne, kuma daktan nan babu shakka ba wani batun hasada, ya je ya karanta karatu yayi aka bashi. Kuma in ka ji yayi kuskure, ba ce baya yi ba, amma mafi aksari zaka samu kusakuransa dai bai wuce a ce dai ko zalla ko wani abu ba, ba ya san komai ba. Amma shi wancan, wallahi na rantsi da Allah, ni ɗin nan mutum biyu sun kira ni, ɗaya daga Saudiya, ɗaya daga Rasha ya kira ni, suka ce su 'yan izala ne. Asafirullah, mutum uku, ɗaya daga Yobe, suka ce su 'yan izala ne, suka ce dan Allah mu daina musu hukunci da shi, dolo ne, ba su yadda ya taɓa karatu ba. Kuma ai kaga abin da yaran mai kwana kwanan nan suka fito suke faɗa.
Haka na gani.
Cewan ya je Sudan, larabci na minti 2 ya kasa. Kuma wallahi ni na sani ai daga yanayin jan bakinsa, wanda alhamdulillah Nasiru Sunna, bismillahir rahmanir rahim.
Nasiru Sunna, Nasiru
Irin wannan ka duba fa, ka duba.
Kwarai kuwa, wani jan baki
nasa malamai ba su kuskure ba, ana yin kuskure.
Eh, ƙwarai, jan audio guda biyu dan Tamore da ya taɓa tarar ni tun da na ji dan Tamore wai zai mai raddi, na san to Ya ga laushi, akwai zance.
akwai laushi.
Wallahi sai da aka yi gyaran jan baki 25 a makada'i guda biyu, audio biyu da ya danna, yadda aka yi gyara 25. Da aka zo wajen hatta, to na manta wani fi'ili ne a gaba, amma dai sai ya mai rufa'a. Hatta din na gaban fi'ili mudari'i ne, na manta wata kalma ce, sai ya mata rufa'a. Sai ta yi yo ko ku ƴan kowaye ɗin nan aka yi ce ni dan Tamore fa, ko ku ƴan kowaye ɗin nan za ku biya mai wannan hatta, kun san fi'ili mudari'i in ya biyo ta nasaba ake masa, ko ku kun san haka. Wai an ce aljami'u sahihi, ya ce aljami'u kuma as-sahihi, ni dan Tamore ba ya ce yanzu ina aka taɓa jin haka? To alal aƙalli ɗazu sai nake cewa wannan rubutu da ake yi ya gagara wannan a ɗauko yanzu Jawahira a biya, ya gagara a ɗauko shawarar littattafai na su baye da ba wasali a biya, ya gagara.
Kafin ka karasa, wai wani ɗaya daga cikinsu ne ya je kasuwa ya ce a bashi Jawahirul Ma'ani. Aka ɗauko Jawahirul Ma'ani aka bashi. Ana bashi Jawahirul Ma'ani ya duba sai ya ce a Jawahirul Ma'ani fa nace wani bugu. Aka ɗauko wani bugu ya kalla, aka kawo mai kusan bugu sun kai uku ya kalla. Ya ce me wasali nake so malam? Aka ce Jawahirul Ma'anin ai ba me wasali. Ya ce oh, ya ce a to akwai kura, dole malaman mu su dinga rikici da wannan littafin ajiye. A gane?
Shine gaskiyar magana.
Ya ɗauka Jawahirul Ma'anin kawai zai gan shi irin littafi ne common, to sai sa kuma
wara da wasali da waye da.
To ka kaddara da wasali ko da wasali, ai Ibn Taymiyya ya hana su fadawa kan littattafan sufaye haka.
Haka yake wallahi.
Saboda sufaye abinda suke, sufaye mutane ne da suke rayuwa da ma'ana. To ba kalmomi kuma ba su isa su wadatar da abin da yake ma'ana su fassara ma'ana ba. Yanzu zaka samu sai Abbas akwai kalmomin da muna amfani da su yau da gobe, amma su kansu wannan kalmomin lugha bata samar musu abin da za a ambace su da shi ba. To ya za ta yi ta samar da abin da za a ambaci ma'ana? Yanzu zaka samu in ka ga mahaifinka sai ka ce ina son shi, mahaifiyarka ina son ta, ɗana ina son shi, ‘'yata ina son ta, matata ina son ta, abokina ina son shi, abinci ina so, duk kalman ina so, ina so, ina so. Amma kaga ba a samar wa san mata sunan san daban ba, ba a samar wa san ɗa sunan san daban ba, ba a samar wa sunan iyaye sunan san daban ba, saboda inda an ce luga sai ta samar da wannan, to da zaka ga mutum har sai ya mutu ma bai haddace yaransa ba ma, saboda luga ta yi faɗi da yawa. To ballantana ma'anan da yake cikin zuciya, idan ka rayu da shi kai zikiri kai zikiri, shine dalilin da zaka ga wasu sufaye sun zo, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake bayani, idan mutum ya karɓi wannan haske nurani rabbani, in har ce ya nemi ya ce zai yi bayaninsa kuma ba zai iya ba, sai ka ji ya ce anallahu.
Kwarai kuwa.
Sai ka ji ya ce anallahu. Yawwa, to dama irin wannan halin shiru ake yi, shiru ake yi. To za ka samu irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa, wanda shi wannan muna mai nasiha Mun ga wani bawan Allah yana ta mai nasiha cewa ya bar cin abinci da addini da Allah ya koma dai ya nemi sana'a ya fi mai alkhairi. Amma kullum kawai rubuta account number, ku turo, ku turo, ku turo, ha ba karam kullu abin zai yi yawa ai.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ya yi ƙwarai, a koma kuma arabiyan nan da dai an ce masu gyaran arabiyan nan za a gyara musu zama.
Abin zai yi yawa.
To muna so ina ga za a koma Ajurumiya ne da Milha in Allah yadda.
Eh, za a koma Ajurumiya kuma za a fara da Bismillahir Rahmanu ko? In ya zo ya fara mana da ita.
Yau ƙwarai, a faro daga nan, a faro daga nan shine abin da ya kamata.
Bismillahir Rahmanu.
Wannan na daga nata'ijin raddi.
To alayi halin na daga nata'ijin radd. Kuma abin da yake akwai sai dai bas mu dawo cikin gida.
Na'am.
Su ƴan uwanmu da suke ta daga, na samu mutum sun kai biyu ko zuwa uku waɗanda suke ɗauko wasu baituka na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda suke kafa mun hujja da shi.
Na'am. Na'am. Jallawa anhu. Na'am.
Shehu ya ce ga abin da akwai lokacin da muka je wani gari tsakanin Nijar da Kebbi.
Na'am.
Ba ma ne yake me yake da suna tsakanin Nijar da Kebbi dai ba Zuru ba, daga hika shige Sokoto, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah.
Na'am. Ko Zuru. Na'am.
Za mu shiga Nijar dai. Kamba.
Na'am. Kamba, na'am.
Yawwa, Kamba.
Na'am.
Kamba. To mun samu wasu yan uwa daga jiki, wani dan uwa yana gaya min cewa ai raddi da ake ɗin nan Shehu Ibrahim ga abin da ya faɗa kasidan nan ta Shehu, wanda ga shi Shehu Tijjani ya kawo ta, Shehu Tijjani Ali Sise ya kawo ta cikin Kitabu Sa'adatul Anam da ya tattaro wasiƙun Shehu da maganganun Shehu, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya fara buɗe ta da waliyukum awliya'ullahi ko awliya Allahi, bi ma'ana ya awliya Allahi iz makaru makran huwa Allahu maulal khalqi fastabiru.
Na'am, na'am. Shehu radiyallahu anhu. Na'am, na'am.
To yanda Shehu har aka je kan yanda Shehu yake cewa Allah Allah ya qaumi fala abadan tuqas bikum fitnatin bisabri fantasiru. Ya ku mutane na, ina gama ku da Allah, kar ku yadda a kunna wata fitina da ku wutan wata fitina gaba ɗaya ku yi haƙuri. Shehu yake cewa la tadribu abadan la tashtimu abadan wa in duribtum fasabran innakum suburu. Kar ku yi duka, kar ku yi zagi ko da wani lokaci. In an zage ku ko an dake ku, ku yi haƙuri, dama ku masu haƙuri ne. Iza nazartum ila man qablikum min tuqatin qad afaw wasafau iz ghayruhum makaru. In kun lura da magabatan ku sun yi haƙuri da cutar wanda aka yi musu, sun ɗauke kai daga dukkan makircin masu makirci. Huditumu li siratin nasri fastabiru. Ku sani Allah zai ya shiryar da ku zuwa hanya ne na nasara, ku yi haƙuri. Fan nasru fi sabri wal alwani man gafara. Yace idza man ina masa. To iya nan na samu muhallin shayi, musamman wannan baitin yanda Shehu yake cewa la tadribu abadan la tashtumu abadan wa in duribtum fasabran innakum suburu. Kar ku yi duka, kar ku yi zagi.
Na'am.
Wasu to ya zaka yi kullun kana raddi, ga Shehu ga abin da yake faɗa. Mutum uku sun gaya mun wannan, amma abin da nake gaya musu shine na ba su amsa a wancan lokacin, yanzu ma ina ƙara gaya musu, ina daɗa jaddada musu.
Na'am.
Ba su fahimci Eh, da wanda suke da tunani irin nasu ba su fahimci maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba.
Da wanda suke da tunani irin nasu. Da gaske. Da gaske.
Shehu Ibrahim ba yana nufin kar ka yi raddi ba. Tambayar da na yi ma waɗancan, kana ganin za a zagi Shehu Tijjani, Shehu ya shiru ya kasa yin raddi, ya ce maka la tadribu abadan la tashtumu abadan?
Na. Na. To.
Za a taɓa darajar annabi, Shehu ya yi shiru? Za a taɓa darajar ɗaya daga cikin sahabbai, Shehu ya yi shiru?
Ƙwarai.
Sannan kuma ina diwanin ka in ka karanta abiyatun rututu bilmiyat wanda Shehu yake yin rududu wa kafirai da rududu.
Na. Yawwa. Ga littafi ma, ga littafi ma Kisisi da Shehu yayi na raddi.
Nujumul Huda.
Ga ɗaya kenan. Ga Ga aljiyushu dulla'i.
Na ɗaya. Ga Aljushu Tullai.
Na Yawwa.
Ga Raf'ul Malami.
Wanda a ciki ga raƙul ma a cikin jiyushu dulla'i ɗin nan, Ibnu Mayaban nan ba kalmomin da Shehu bai gaya mai ba.
To ka duba.
Gabi kaza kaza kaza. To menene abin da ake faɗa din?
Kwarai, to kuma kaga to wannan kalmar da Shehu yake faɗa la tadribu wala tashtimu, ma'ana in an dake ka kai kana tsaye wani ya mare ka, wannan ai zatin ka ne, ka yi haƙuri ka kawar da kai.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
In an zage ka, ka yi haƙuri ka kawar da kai.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma ba a taɓa addini ba sai ka ce Shehu ya ce la tadribu.
Ƙwarai.
Ba a taɓa annabi ba ka ce min Shehu ya ce la tadribu.
Na.
Ba a taɓa Shehu Tijjani ba ka ce min Shehu ya ce la tadribu.
Ƙwarai.
Baka fahimci maganar Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai kuwa wallahi, sosai kuwa.
Baka fahimci maganar Shehu ba.
Sosai.
Yawwa.
Sosai.
Amma Shehu radiyallahu anhu mu abin da muka sani da aka taba annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu sai ya nujumul huda gashi fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahda.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu gashi yayi raful malami, littattafan Shehu ga su nan, ga su an zo da su na rududu ga su da yawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Wanda suke ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
A cikin nan littafin Sa'adatul Anam wasiƙu nawa Shehu yayi da sunan raddi? Yanzu in ka tafi zaka ga akwai wasiƙar Shehu radiyallahu ta'ala anhu wanda yayi ta da sunan raddi.
Ƙwarai.
Akwai a Jawabu Sheikh fi jawazi tilawati fi radio, akwai jawabu man ankara tilawata fi radio, akwai raddu Sheikh ala man ankara tilawata fi radio.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Duk Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi waɗannan jawabin.
Ƙwarai. Ya rududun ƙwarai.
Sannan in kai sama ƙwarai zaka samu yanda Shehu yayi wasiƙa, irin raddi da aka yi wa Abdullahi Jafaru, raddi da aka yi wa waɗansu mutane ga sunan wanda Shehu yayi su da yawan gaske, kuɗubobi yanda Shehu ya karanta su.
Sosai sosai sosai.
To idan ka dawo ka samu littafin Shehu, ga ta nan mai wannan littafin, gata Risalatu Tauba na Shehu Ibrahim, wanda dalili aka ƙara ɗaba'inta, Shehu ya faɗi dalilin da ya sa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya sa aka yi ɗaba'in wannan littafin.
To. Radiyallahu anhu.
Yake cewa farkon littafin: wa ba'du, bayan haka, fa inni ujaddidu lakumul wasiyata al-khalisa allati ma barihtu atahadukum biha ala marril ayyami, wa hiya an tajtahidu fi ri'ayati wada'i Allah tabaraka wa ta'ala wa hifzi mastawda'ana min shara'ihi mukhlisina lahu ad-din hunafa, wa an takifu ala al-qur'ani al-karim tilawatan wa mudarasatan wa ta'ammulan, kullun hasba taqatihi, fa innahu hablullahi al-matin wa nuruhu al-mubin, fihi naba'u man qablakum wa khabaru man ba'dakum wa hukmu ma bainakum wa kullu sayd fi jawfil qur'ani tabaraka wa ta'ala. Yanda Shehu yayi ta yin magana. To bayan Shehu ya kawo, sai yake cewan dalilin rubuta wannan, sai ya ce haza wa qad balaghani anna minkum man yuridu an ya'rifa shay'an an urjuzati tauba wal inaba wa mada sihhati nisbatiha ilayya, wa anna fi biladikum shakhsan yuhawil istighlala tilka urjuza li izayatikum.
Na'am.
Shehu ya ce abin da yasa na rubuta wannan, labari ya zo min, in ji Shehu Ibrahim, ya ce labari ya zo min daga cikin ku an samu wani mutum wanda yake wato yake inkari, yake wato magana inkari akan wannan littafi nawa, kuma da meye gaskiyar nisabta wannan littafi a gare ni.
Alhaji ina karatu na gama lecture. Na'am.
To har yanda Shehu radiyallahu ta'ala yake magana, yake cewa wa anna zalika shakhs qad tamada ha ila haddin ba'idin, wannan mutumin ya shige gona da iri, wa awghala fi ta'assufi hatta za'ama anna al-urjuza i'lanun an takhalli qa'iliha an al-wurd Tijani.
To.
Har ya dinga cewa ni Shehu da na rubuta Risalatu Tauba ɗin nan, wai na fito na barranta da tsarika Shehu Tijani, wa anil qabdi, na bari yin qabdu, wa anil qabdi war raf'i fi salati. Yace wa huma sunnatani sabitatani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ana a'rifu annahu fi kulli hayyin Banu Sa'ad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce na san a cikin kowace mutane ya ka samu gaugau, in ji Shehu radiyallahu ta'ala. Yace wa annal ifrata fi izayatil muslimina, cutar da musulmai a wannan zamani, asbaha shi'aran, ya zamanto wani irin baji ne ma'arufan wanda yake sananne, li ba'di man ibtalahumullahu bil jur'ati alaihi, ga waɗansu wanda Allah ya jarrabe su da samu tsaurin ido na cutar da musulmai, wal qaswati ala ibadil mu'minina, su kuma zamanto masu kaswa, masu kaushin hali akan bayin Allah mu'minai. Walakinnani ma'a zalika, duk da ni tare da hakan, astaghribu wujuda shakhsin fi biladikum yantami ila ilmi, ina mamakin a samu wani mutum a garinku wanda wannan mutumin yana danganta kansa zuwa ga ilimi, wa huwa ala hadha mustawa, amma kuma ka same shi ya kai kwaloluwa min baladati, balidi ne shi, wasu ulfahami, ga mummunan hadda, awil juhudi, ko kuma ga shegen musun tsiya, wal inadi, ga taurin kai, wal mukabara, ga girman kai. Ka duba kalmomin da shi yake amfani da su raddi wa wannan mutumin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai,
To kaga idan ka zo kana cewa Shehu Shehu Shehu, sai mu yi ta kawo maka littattafan da Shehu yayi ta raddi da yawa. A cikin Jawahirul Ma'ani, mas'aloli nawa Shehu Tijjani ya raddi akan su da yawan gaske, radiyallahu ta'ala anhu.
ƙwarai, ƙwarai. Sosai, radiyallahu anhu, ƙwarai kuwa, sosai kuwa, sosai, sosai, ƙwarai, ƙwarai.
Mas'aloli da yawa wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi raddi akan su. To don haka mu abin da muke faɗa a taƙaice, ƴan uwa su sani, a ɓangaren can da suke cewa raddi raddi, su jiga malaman su sun yi daga cikin gida, waɗanda muke tare da su muna tare da su, waɗanda suke ganin kaman ana zafafawa su za su yi, su ma irin usulubin nasu yana da amfani, su yi ta yi, su yi ta yi, su yi nasu.
Ƙwarai. Yi nasu shi ma.
Eh, kuma duk wannan usulubin ga wanda yake bibiyan waɗansu abubuwan da muke yi ya san akwai guraren da waɗanda in sun yi sanyi su ma muna yi musu sanyi, ba ma tsanantawa.
Ƙwarai, ƙwarai. Sosai, sosai kuwa, sosai,
Akwai waɗanda in sun yi sanyi muna musu sanyi, ba mu tsanantawa da girmamawa.
sosai, sosai, sosai.
Amma ban ga dalilin da mutumin da zai zo ya kafarta Shehu Tijjani, sai kuma na zo na ɗau ɗumi, kai kuma sai ka dinga cewa a yi sanyi, a yi sanyi.
To, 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 to.
Me kake nufi? In bari a kafarta Shehu Tijjani? In bari a kafarta Shehu Ibrahim?
Littattafan Sharif Saidi Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu cike suke da rududu su ma.
Radiyallahu anhu, eh. Rududu at-takfir, ƙwarai da gaske.
At-takfir ɗin nan da al-mugir da al-iqtisad fi tasyi qawaid al-i'tiqad Yanzu su salafiyan nan ba su ne ake cewa wai ko ka a canza sunan da mutum ya fi so a gaya mai kaza kaza.
Ƙwarai.
To Sharif abin da yake kiransu a salafiyal mu'asira, salafiya yan zamani, haka Sharif yake kiransu.
As-salafiyal mu'asira. Ƙwarai da gaske, ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske.
In ya zo silsila Albani as-sahiha sai ya ce silsilati his sahiha, haka Sharif yake faɗa.
To ka gani?
Fi silsilati his sahihati, haka Sharif yake cewa al-iktisad fi tasdiq qawaid al-i'tiqad.
Kuma duk wanda yake kallon alƙalamin Sharu ya san Sharu zafi yake da shi.
Ingantaccen sa haka yake wallahi. Wannan kalmomin gabawa da waye a takfir ba yadda bai jefi wancan mutumin da su a ciki ba.
Zafi yake da shi. To
Duka.
ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Da haka mu abin da muke faɗa a masu ganin
Mu muna ganin masalul a'ala a wannan janibin wanda ake koyi da su ba da ka ake ba.
ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ga su an fito da littattafai, yan uwa sun gani an kakkaranta na gida musamman.
Ba da ka ba ne wallahi.
Dan na waje kuma ga nasu can su ma an ba su.
Ƙwarai. Ga nasu can, yawwa. Mu abin da muke faɗa, amma duk da haka muna gaya wa mutane su sani raddi wani kawai reshe ne daga cikin tafiyar mu, ba shine asalin komai ba.
Yawwa.
Reshe ne sai in ya kama ake yi, kamar dai yanda ka san dole ne zai sa ka fita yaƙi, to mu ma haka dole ne take sa mu fito raddi.
Yawwa.
Amma wallahi tallahi in za a bar mu sai ka mance da Allah ya yi mu ma za mu shagalta kawai, shikenan mu yi ta zikirin mu, ba ruwan mu da kai.
Haka yake. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, muna da aikin yi.
Wannan shine magana a taƙaice. Muna da aikin yi wallahi, muna da aikin yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Dole ce, dole dole dai take sa mu fito biyar raddin nan, kuma ba za mu daina ba. Kuma wannan sako ya tafi wa kowa ya ji.
Sosai.
Duk wanda ya taɓa shehin mu sai mun taɓa shehinsa.
Haka yake.
Duk wanda ya taɓa mana wanda muke ganin girma sai mun gurja wanda yake ganin girma. Duk wanda ya mana kankara sai mun mai na itace. Wallahi tallahi haka za a tafi.
Yawwa. Haka za a tafi ba canji.
Yawwa, bakin aiki bakin fama, wannan ba canji akan haka.
Ƙwarai, ƙwarai,
Duk wanda ya yi mana sai mun masa. Wannan shine magana ta Allah.
ƙwarai.
Amma misali ƙwarai ƙwarai sosai.
Wa in ta'udu na'ud.
Abin da yake akwai shine idan ka zo ka mun wannan abin da kai mun wannan maslaha, alqur'ani ya ce in yafe, wannan ba laifi.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Ƙwarai da gaske, wannan ni ka yi wa. Kuma in ka jawo min ayoyi nan yafe, ƙwarai zan yafe. Amma abin da yake akwai, ka taba ɗariƙa, ka taba Shehu Tijjani, ka taba malamai na wanda su ne nake ganin su a mazaunin jagorori na zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ruguje mun su, to ai ka ruguje mun imani. In na yi shiru kuma na zama na dolo, ban san me nake yi ba.
Ƙwarai, ƙwarai,
Yau wannan shine magana a taƙaice, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
ƙwarai, ƙwarai.
Allah ya taimake mu, albarka na ban san kuna buɗe waya ne?
Allahumma amin, sallallahu alaihi wasallam. Eh to gaskiya shirin dai tsarin ba buɗe waya, duk da yauwa ba mu taɓa wani kawai abu ne muka yi shi na biki, na bikin shekara, muka zaɓi wannan topics muke tattaunawa da ƴan uwa, muke tura saƙo.
A to kara buɗe, kara buɗe, kara buɗe, kara buɗe, kara buɗe. Eh. Jamil, Jamil, insha Allah. To wannan yayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan yayi. Muna murna da haka, kuma muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya haɗa kan musulmai a diyan da suke, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gudumawa, Allah ya mana gudumawa.
Allahumma amin, Allahumma amin sayyidi.
Eh, Allah ya mana gudumawa ƙwarai da gaske.
Allahumma amin ya rabbi. A ƴan uwa suna fata alhairi sosai, akwai wanda sun ba da saƙon gaisuwa, akwai wanda ya nemi addu'a ya rubuta, Allah ya sa na tuno ban manta ba.
Eh, insha Allah. Alhamdulillah.
Ya ce yana neman a gaya muku a yi mishi addu'a.
Allah ya Allah Allahu akbar, Allahu akbar. To ni ma dai, ni ma a gaya masa yayi min addu'a insha Allah.
Yauwa akwai masu to shikenan.
Dukan mu. Allah ya mana gaba ɗaya. Eh, insha Allah.
Yauwa saboda haka muna sanar da ƴan uwa cewa in insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna tare da su sayyidi insha Allah ranar Asabar a ɗakin taro na Mumbayya House Auditorium kenan, ranar Asabar mai zuwa jibi kenan, daga ƙarfe 10 insha Allah zuwa 2 na azahar, domin gabatar da murnar cikar wannan feji namu shekara guda da gabatar da ayyuka a kan saha ta Facebook. Kuma duk sayyidi ya gagga, mun gagga sakonninku, gaskiya sakonnin ga su nan burcik tun da aka fara, ba wani minti da ya zo ya wuce saƙonni ba su shigo ba. Don haka sai na dinga ƙoƙari kowa ina ɗan ɗoɗɗora sakonninsa domin faɗar ba zai yiwu ba, lokaci ba zai ba mu ba. Alhamdulillah sako ya isa, yan uwa sun ji karatu tun daga Alƙur'ani, raddin Qur'ani, an ji raddi na hadisi, aka gangaro kuma raddi na maluma ɓangaren su salafiya, izala, malaman su an ji, mu kuma na gida masu ganin cewa ai shiru ko ai waye, su ma sun ji cewa shehunan mu ba su shiru ba. Indai aka kawo maka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a je a duba mas'ala ta shayarwa wadda Shehu Tijjani yake raddi a cikin ta, a je a gani a Jawahirul Ma'ani.
Kwarai da gaske sosai.
A dawo kan Shehu Ibrahim, an kakkawo ga littattafai, ga raddodi, ga shi an ɗau ɗaya an bamu misali da shi, an ji irin har kalmomi da yake amfani da su radiyallahu anhu. Saboda haka aka zo kuma aka ba da nata'ij Natija wanda dama abin da ake yi, mai ake so a samu natija. An zo an ba da natijoji masu kyau wanda suka faru sababin wannan raddin. Domin idan zagin bayin Allah ne ya ci gaba, musibar nan fa game mu take gaba ɗaya, take game mu, ba wai iya wanda suke yi ba ne, gamewa take yi. To alal aƙalla ana toshe ƙofar, tana raguwa, tana raguwa, tana raguwa. Da haka wannan kaɗai ya isa natija. Da haka muna godiya a ƴan uwa. Ana buƙatan dai addu'o'inku, ku kuma gudunmawar da za ku ba da kenan wanda suka tsaya da wannan aiki, ku dinga sa su a addu'o'inku, gurbin sallah, tashin dare, lazumin safe da na yamman an yi, ku dinga sa masu wannan aiki cikin addu'o'inku na nema musu addu'a da kariya gurin Allah da luɗufi da fatahi da komai. Kuma wannan haƙƙin ku ne da kuke cewa muna jin daɗin abin da ake tsaye di, wallahi muna jin daɗin abin da muke. To ku dinga kuma ta ba da taku irin gudunmawar ta wannan ɓangare. Ba zan manta ba, na je wajen wani sharifi, haɗuwan mu ta shi da farko, yake gaya min cewa ya min rantsuwa, ya ce akwai wane yana zuwa guna, ya ce dalili ne zan gaya muku, sai ya ɗau kuɗi ya bani, ya ce sai ya diwana da sai ya diwana da sai ya diwana, dan Allah a ware wani aiki a buga musu, a yi musu addu'a.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi ya ce kawai sai ya zo ya kawo ya ban kuɗi, shi wanda ake ba kuɗin shi ya gaya min, haɗuwan mu da shi ta farko, ya ce wane yana zuwa guna, ya ce ga wannan dan Allah sharu a ware wani aiki mai zafi na addu'a, ai addu'a ai wa wane da wane da wane da wane da wane. To da haka yan uwa ana buƙatar addu'o'inku da gudunmawoyinku akan wannan tafiya, tunda kuna cewa kuna jin daɗi, an fito da ku daga duhu, an yi kaza, an yi kaza. To alhamdulillah kuma hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Saboda haka muna godiya.
Inda muke so irin addu'a ƙwarai.
Yawwa, sosai ko shine kan gaba. Muna godiya ga Sayyidi, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara buɗi, ya raya mana faidiyya cikin Islam da iman da ihsan, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai. Amin, saboda girman Annabi. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Sayyidi, sai a yi mana addu'a.
To insha Allah sai mu fatiha satul fati. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم آمين. Alhamdulillah Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai mu insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum insha Allah.
Allahumma amin sayyidi.
Amin ya
Allah ya saka da alheri, muna godiya. To ƴan uwa, an ji dai yadda Sayyidi ya sukwane wannan filin, dama kuma sabgar tasa ce, hafizahullahu wa ra'ahu wa ayyadahu bi nasrihi wa waqahu maka'ida a ada'ihi bi mannihi wa karamihi wa hafizahu bima hafiza bihi adh-dhikr al-hakim, bima hafiza bihi adh-dhikr al-hakim, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa dawa fawqa ma rama wa rumna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa kuma sai mun gan ku ranar taro insha Allah tabaraka ta'ala. Ma assalam.